Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakarwa ga al'umma. A yau insha Allahu wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku ci gaban babbar muƙabalar nan da aka gabatar tsakanin Imam Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi da Alkanawi Izala, wanda wannan muƙabala ita ce wannan da za mu kawo muku, ita ce kashi na biyu na muƙabalar da aka yi, wanda a baya mun kawo muku kashi na ɗaya, kuma mun ce in Allah ya yarda za mu kawo muku ci gaban sa, wato kashi na biyu insha Allahu. Wanda wannan muƙabala muka ga yau shi ya muka ga ya dace a ƙara kawo wannan muƙabala a maimaita ta, musamman ga waɗanda ba su ganta ba a can baya, duba da cewa yau shekara 2 da wajen wata 2 kenan da yin ta. Muka ga ya dace mu kawo musamman waɗanda ba su samu sun kalle ta a baya ba, amma da kuma waɗanda sun ga muƙabalar amma kuma sun mammanta wasu abubuwa da ya faru na ilimi, wanda darasi wanda ya kamata a ɗauka a cikinta, muka ga ya dace a dawo da ita. Yanzu kuma wannan ga kashi na biyu ce yanzu wannan za mu kawo, kuma in Allah ya yarda akwai kashi na uku wanda shi ma zai zo muku a nan gaba da yardar Allah. Ku dai ci gaba da kasancewa mu a wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttuka masu amfani. Sannan da Allah a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar mun ɗaura sababbin bidiyo za a sanar da ku. Sannan kuma da Allah a danna mana like, sannan a yi sharing, a yayyaɗa wannan muƙabala zuwa sassa daban-daban na social media don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
Taymiyyah ya tabbatar kenan. Sannan idan mun kuma komawa cikin Madarijus Salikin, ga Madarijus Salikin baina ma ya kana iyaka na sai da mu duba wato da Ibn Qayyim ya faɗa dalilin da yake sa mutum ya samu kansa cikin halin fana'i, a shafi na 141 yake: faslun asbabul fana, dalilan da ke sa mutum ya yi fana'i. Wa hadha al-fana'u lahu sababani, fana'i yana da dalilai guda biyu. Quwwatul warid, zuciya ya fisgu, wato ƙarfin waridin da ya sauka ma zuciya. Wa hadha la yuzammu sahibu, ba a zargin wanda yake cikin wannan halin, in ji wane? In ji Ibn al-Qayyim. Sannan a cikin shafi na 141 ya ce: wa aslu hadha al-fana, asalin wannan fana'i, al-istigraqu fi tauhid rububiyya. Al-istigraqu fi tauhid rububiyya, narkewa cikin kaɗaita Ubangiji Allah, shi kadai ke halittan komai, shi kadai ke da ikon yin komai, shi kadai ke da ikon raya, shi kadai ke da ikon kashewa. Wa huwa ru'yatu tafarrudillahi bi khalqi al-ashya wa mulkiha wa ikhtira'iha, wa annahu laysa fil wujudi qattu illa ma sha'a. Ya kawo wannan nau'i. To ga Shehu Ibrahim yana tabbatar da wannan nau'i din, misalin yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Jawahirul Rasail. Ga Jawahirul Rasail. Idan muka duba Jawahirul Rasail, akwai gurin da Shehu Ibrahim ya yi bayani akan kashe-kashen fana'i, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kasa fana'i kashi uku, Shehu Ibrahim ya kasa fana'i kashi uku. Kamar yadda Ibn Taymiyyah ya kasa fana'i kashi uku, haka Shehu Ibrahim ya kasa fana'i kashi uku. Amma abin da Shehu Ibrahim ya fara da shi domin ya nuna maka menene yake sa mutum ya samu kansa cikin wannan fana'i, Shehu Ibrahim ya faɗi a cikin shafi na 58: idza aratta taqwa la budda min wasilatin tusilika ila mahdi taqwa. In kana son ka samu tsoron Allah, ba makawa sai ka samu wasiƙa, dalilin da zai sa ka samu tsantsan tsoron Allah. Wal wasailu allati zukirat fil Qur'an salat. Shehu Ibrahim ya ce dalilan da ke sa mutum ya samu cikin tsoron Allah guda uku ne, kamar yadda aka faɗa a Al-Qur'ani. Al-ittida'u bi rasulillah fi jami'il aqwali wal af'al. Shehu Ibrahim ya ce kwaikwayon annabi cikin maganganunsa da ayyukansa. Na biyu ya ce a zakar Allah tabaraka wa ta'ala la taqsidu bihi illa wajhahu. Allah ya ce duk abin da za ku yi, kar ku nufi wannan abin sai dai ku nufi yardan Allah. Wasbir nafsaka kama alladhina yalquna rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. A kashi na uku, Shehu Ibrahim ya ce suhbatul arifi, abokantaka da arifi wanda zai hada ka da Wattabi sabila man anaba ilayya. Sai Shehu Ibrahim ya faɗi a cikin shafi na 59, bayan ya kawo dalilan da ke sa mutum ya samu kansa cikin fana'i. Sai Shehu Ibrahim ya ce li'annahu ma lam yafna al-abdu fi dhati Allah tabaraka ta'ala lam yakmul imanu. Bawa idan bai samu fana'i cikin zatin Allah ba, imaninsa bai cika ba, wato yana bayan hijabi ne. Yace wa idza istamarra ala dhikrillah, idan bawa ya ci gaba da zikirin Allah, fana zai yi fana'i. Wal fana'u salatu. Shehu Ibrahim ya ce fana'i kashi uku ne: fana'un fi af'alillah, wa fana'un fi sifatillah, wa fana'un fi zatillah. Fana'i cikin af'alu da sifatu da zatu. Shehu Ibrahim ya jero su kaman haka, kuma ya arrafa kowane ɗaya daga cikinsu. Amma abin da nake so na kai idan mutane zuwa ga wannan gurin, ga yanda Shehu Ibrahim yake harrara fana'i daga yanda waɗannan mutane suke dasi a ciki. Yace wa idza fana fi sifati taraka min hadha al-maqami aidan, wa sifatullahi ma'rufa indana kulluna yaqra'uha fil bidayati في كتاب التوحيد: القدرة والإرادة والعلم والحياة والسمع والبصر، هذه صفات الله تبارك وتعالى. ومتى تركنا هذه الصفات لله وصلنا إلى الفناء في صفات الله. معنى الفناء إلى cikin صفات الله shine ayyukan Ubangiji Ar-Rahmanu Ar-Rahimu. Allah yana da sunaye guda 98. Duk waɗannan sunayen Allah yana son kai kwaikwayon su, takhallaqu bi akhlaqillah. Kuma a baya, wato wannan dai shine kashe-kashen fana'i, kuma kashe-kashen fana'in yayi kama ƙwarai ƙwarai da gaske da yanda Ibn Taymiyyah ya kasa nasa, da yanda Ibn Al-Qayyim ya kasa nasa. Amma abin da nake so na tambayi Alkanawi shine, shin Allah Ubangiji da yake cikin hadisul qudsi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, dan zama jin bawa wanda yake ji da shi, wa basarahu alladhi yabsuru bihi, dan zama ganinsa, wa yadahu allati yabtishu biha, dan zama hannunsa, wa rijlahu allati yamshi biha, dan zama kafansa, wannan menene mahanganka a kansa? Wannan yanda Ubangiji ya faɗa, bawa yana, wato Allah yakan canza sifofin bawa, ya saka sifofinsa jikin wannan bawa, shine muradin sufaye da wannan fana'i. Kuma abin da nake so kada ka manta, yanda na karanta maka shi cikin Kashiful Ilbasi, saɓanin gurin da kai ka faɗa, gurin da Shehu Ibrahim ya ce qultu wa hadhihi ru'ya laysat bil basari, ba da ido ba ne, wala bil qalbi, ba da zuciya ba ne, bal bi ainil haqqi, wato gani ne da ganin Ubangiji, kamar yadda Allah Ubangiji ya ce dan zama ganin sa, bal bi ainil haqqi, da ganin Ubangiji. Wa hadha al ayn tara min haythu la ru'yata wala ra'i, ganin wannan ganin kuma takan zama ta hanyar ba ganin kuma ba mai ganin, gani ne na Ubangiji shi kaɗansa. Kuma shi ne abin da Ibn Taymiyyah din ya tabbatar, zai bace bi mazkurihi an zikrihi, wa bi ma'rufihi an ma'rifatihi, wa bi mashhudihi an mushahadatihi, har zuwa ƙarshe. To abin da nake so na ce, duk da cewa na ɗan ji wasu kara na a karatun Kashiful Ilbasi da malam yayi, yana cewa fa kaifa bi takassus, ba bi takassus Shehu Ibrahim ya ce ba, bi tafsis ya ce. A koma ana duddubawa, kada a canza magana ko a canza ma'ana, ko kuma kila rashin kwarin ido ne ko rashin kwarin hangi. Sannan a baya akwai gurin da akwai yanda ya ja baitin ishiriniya, yana ƙoƙarin yayi mana gwaninta a wannan ɓangaren, sai kuma na ji yayi gule idza ujidat lirrusuli ayun ayun taqaddamat. Ina son ya koma ya sake jin abin da ya karanta.
Sheikh Junaid, Lokaci ya kai.
Ya samu gule.
Lokaci ya kai. Lokaci ya kai.
Lirrusuli ba lirrusul ba, ka gane, lirrusuli ba lirrusul ba.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Yawwa, Eh, na'am, na'am.
Salamu alaikum. Lokaci ya kai. To, Shek Alkanawi, kana da ƙarshe minti 10 ka na ƙarshe ke ga. Minti 10 ka na ƙarshe ke ga.
Na'am.
To, bismillah.
Na'am, farko ya ce babu inda Shehu Ibrahim ya ce ana ganin Allah. Malamin da ɗan rubutan wannan tambayar. To faslun fi anna qawlal muridi alfani, cewa ra'aitullah, shi ya fassara min nan na ga Allah, amma ka ce ba inda Shehu ya ce ana ganin Allah. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, saboda kana cewa gani ne na mushahada, daidai wannan shafin na faslun fi anna qawlal muridi da kake ta magana a kai, shi Sheikh Ibrahim ya kawo zancen Ibn Arabi, ya ce akwai ahalin ru'ya, akwai kuma ahalin mushahada, daidai wannan shafin in malam ka duba.
Idris.
Saboda haka ganin ku a wajen ku akwai waɗanda suke da ru'ya, Na gani kamar yadda Shehu Ibrahim ya ce la tudrikul absar yana ɗaukan ta'awilat da yawa. Akwai kuma ahlul mushahada. Dan haka ba za ka tabbatar da ɗaya ka ki tabbatar da ɗaya ba. Dole sai ka yadda. Gashi a shafin na 254 yake cewa la ya'lamu illa ahlur ru'yati la ahlul mushahada wala ghayruhum wala tu'ra walan hadda zuwa ƙarshe. Kaga nan dai mahallin shayi ya tabbatar da ahlul ru'ya, ya tabbatar da ahlul mushahada.
Oh, Sheikh Junaid.
Dan haka abu biyu ne da haka dole ka tafi da shi kamar yadda Shehu ya kawo. Sa'annan kuma abu na wannan, kayi istidlali da wani hadisi cewa wai ya ce Allah shine bawa, shine Ubangiji. Ai ka ƙarasa hadisin ma, akhta'a min shiddatil farahi, yayi kuskure, ku ba halin kuskure ba ne. Sa'annan kuma dangane da fana'i da kake ta magana, na kawo ma fa in kula lahu faman ra'i, waye ya ce Allah ne, kowa Allah ne, kowa Allah ne, na kawo amma baka yi bayani a wajen ba. Sa'annan kuma abin da zai ƙara tabbatar ma da cewa ku ganin kowa kuke Allah shine an samu waɗansu daga cikin ku. Abin da ke cikin littattafan Shehu Ibrahim, ku mabiyan ku ne ke bayyana su. Don haka ne fahimtar shi Ibnu Taymiyya ko kuma Ibnu Qayyim, me yasa ba a samu masu cewa wani Allah ba ne daga cikin mu? Sannan zan kawo ma bambanci ta yanda za ka gane irin naku shine na kowa Allah kamar yanda ake faɗi a waje, ba irin na Ibnu Taymiyya ba. Wanda in ka ɗauka, kafin na fara bayani akan wannan hadisin da kace sai in koma jinsa, wanda in ka duba za ka ga akwai waɗansu mutane da yawa wanda Ibn Taymiyya yake sukansu, amma Shehu Ibrahim yana yabansu, yana jajirta musu, har yana istidlali da su, wanda a wajen Ibn Taymiyya kafirai ne. Da haka fana'in gurinsa daban yake da shi wannan. Abu na farko shine za ka ga cewa ku fana'in ku Ibn Taymiyya ya bambanta shi a cikin wannan littafin Al-Ubudiyya. Fana'in ku, kamar yadda Shehu ya faɗa, kuna yin fana'i ne ko ana fana'i ne yayin da hankali ya gushe. Saboda haka Ibn Taymiyya ya soki wannan. In ka duba cikin Al-Ubudiyya, shafi na 124, shafi na 154, yake cewa wa akabirul auliya, manya-manyan waliyai, ka Abi Bakar wa Umar, kamar Abubakar da Umar, wasabiqin al-awwalina, da kuma waɗanda suke na farko, waɗanda suka yi sun riga, min al-mujahi. Wannan yake cewa wasabiqin al-awwalina min al-muhajirina wal ansar, da waɗanda suke sun riga daga cikin mutanen Madina da kuma na Makka. Yace lam yaqa'u fi hadha al-fana, ya ce ba su afka cikin wannan fana'i ba wanda kake tabbatarwa. Yace fadlan amman huwa fawqahum min al-anbiya'i, ballantana ma wanda ke saman su daga cikin annabawa, kamar yadda kace shi ma Annabi Musa ai an ce fana'i yayi. Sai ya ce wa inna ma waqa shay'un min hadha ba'da sahaba, ya ce wani abu ne ya afku cikin irin wannan fana'in bayan sahabbai. Yace wa kaza.
A'a. Jama'a, ku ya haƙuri, ku ya haƙuri jama'a. Jama'a, mu ya haƙuri, mun lost su. Jama'a, don Allah pause time nan, Junior Zaki, don Allah pause time nan. Don Allah pause time nan, Junior Zaki, ku pause time nan, ku ya haƙuri. Ku pause time nan, ya haƙuri. Network wurin su ne. Don Allah ku pause time nan, ya haƙuri. Ku pause time nan. Ko kusan da muka saya inda muka kai. Junior Zaki, ku zana mini sauran shi how many minutes? Sauran minti nawa? Ku zana mini, ya haƙuri. Don Allah ku zana mini, Junior Zaki, zana mini sauran minti nawa. Junior Zaki, zana mini sauran minti nawa.
Sheikh Tahir Said na gaisuwa, eh, Tahir Said na gaisuwa. Tahir Said member ne na Rasulun Aminin, member ne sosai na Rasulun Aminin. Wasu sauran minti 5, wani kuma sauran minti 6. Junior Zaki, kai nake son ka zana mini sauran minti nawa? Da akwai mana zuwa. Da Allah, Junior Zaki, duba min sauran minti nawa. Don Allah, sauran minti nawa Sheikh Alkanawi ya ci gaba. Mun samu Sheikh Junaid yana kan layi. Sauran minti, Junior Zaki, sauran minti nawa? To Sheikh Jajis wai minti 8, sauran 8 minutes. Wai minti 8. To bismillah. Sauran ka minti.
Kaga yanzu.
Na'am.
A cikin wannan shafi na 200, Kashiful Ilbasi na 262, don ka gane cewa fana'inku ba ɗaya yake da na Ibn Taymiyya ba. Na karanto ma na cikin Al'ubudiyya, shi ya ce sahabbai ba yanayin da suke a ce hankalinsu ya gushe, amma a daidai wannan shafin Shehu Ibrahim ya nuna cewa hankali yana tafiya. Daidai gabar da in ka duba layi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, ya ce wa inda faqdi hadha al-aqli wa dhahabihi, kaga yayin rasa wannan hankalin da kuma tafiyarsa. Haka idan ka duba dai a cikin shafi na 26, shafi na 26, shi ma ya kawo wannan dai zance. Kaga dai bambancin fana'i naku da kuma na wannan, cewa ku naku ana yi ne a yayin da hankalin mutum ya gushe, amma Ibn Taymiyya a cikin Al'ubudiyya kuma in kace haka, to yaya zai istidlali da ganin Annabi da yayi wa Allah, tare da haka Annabi sallallahu ya kiyaye abin da Allah ya gaya masa? Dan idan hankali ya gushe, yadda kaga wannan kalma ce wacce aka danganta ta zuwa ga Annabi, hatsari ne babba. Kuma Shehu ya yi istidlali da ganin Annabi a sama da yawa Allah, dan haka waliyi ma zai ga Allah. Amma Annabi sallama da sahabbai ba wani yanayi da suke zamantowa hankalinsu ya gushe. Sannan bambanci na biyu da zan yi ma bayani gurin cewa akwai bambanci da fana'in da Ibn Taymiyya yake magana da irin naku shine, zaka ga akwai mutanen da Ibn Taymiyya ya soke su, shi yana ganin ma kafirai ne, amma sai gashi a wannan yanayi kuma shi Sheikh Ibrahim a cikin littafinsa yana yaba musu, har yana kafa hujja da zantukansu, wanda daga ciki akwai Ibn Arabi. Akwai Ibn Arabi wanda in ka duba cikin Al-Furqan, in ka duba cikin Al-Furqan shafi na 84, shafi na 84 Al-Furqan, shafi na 84 Al-Furqan, ya ce wa haula'i qad yaquluna kama yaqulu sahibul fusus Ibn Arabi. Yayi magana ne akan waɗanda suke ganin cewa waliyai sun fi annabawa ma. Sai yake cewa waɗannan sukan iya faɗin abin da shi Ibn Arabi yake faɗi. Kamar Ibn Arabi kuma shine a cikin Kashiful Ilbasi, cikin faslun fi anna qawlal muridi, Sheikh Ibrahim ya ce al-Sheikhul Akbar wal Kibrit wannan Ahmad. Kaga yanzu kenan ya ce shi Ibn Arabi yana cewa innahum ya'khuzuna min al-ma'dan alladhi ya'khudhu minhu al-malak, wato su suna karɓar saƙo ne na Allah daga tushe, wato daga can asali. Yake cewa Allah daga gurin mala'ika Jibrilu, daga can asali su waliyai, in ji Ibn Arabi, wanda Sheikh Ibrahim yake cewa shine ash-Sheikhul Akbar. Yace alladhi yu'i bihi ila rasul, wanda yake wannan wato wahayi zuwa ga wannan manzo shine Jibrilu. Shi daga inda mala'ika Jibrilu yake ɗaukowa waliyai suke ɗaukowa. Wanda wannan Ibn Arabi zan zo, Sheikh Ibrahim ya kafa hujja da shi su wannan sosai a cikin wannan littafi, ya yi istidlali. Amma a lokacin da shi kuma wannan Sheikh Ibrahim Inyas yake ce masa Sheikhul Akbar. A cikin dai Alfurqan akwai inda Sheikhul Islam ya soki wannan Ibn Arabi, yake cewa inda yake cewa wa anna awliya Allah, wayanda suke cewa lallai waliyan Allah Afdalu min anbiya illahi, sun fi annabawan Allah. Yace wa annahum ya'khuzuna anillahi bila wasita, su suna karɓa ne su waliyan daga gurin Allah ba tare da wasita ba, ba mala'ika Jibrilu, kamar yadda Ibn Arabi Sheikhul Islam ya kawo ya faɗa. Sai ya ce kabin Arabi, kaga sa'ibul, ya ce sa'ibul futuhat wal fusus, ya ce kamar Ibn Arabi wanda ya yi littafin al-futuhat. A kaga yanzu nan Sheikhul Islam ya ce su ne suke cewa waliyai sun fi annabawa, tare da a cikin Kashiful Ilbas kaga Sheikhul Islam Ibrahim Inyas ya ce ma shine Sheikhul Akbar. Wannan in ka duba a cikin Kashiful Ilbas din, zaka ga inda Shehu Ibrahim yake ta yaban wannan mutumi. In ka duba cikin shafi na 132, shafi na 132, shafi na 132, shafi na 132, wanda yake faɗi dangane da abubuwan da suke faruwa, ya ce fa aqulu, Shehu Ibrahim a cikin wannan shafi na 132 ya ce fa aqulu, sai in ce, ya ce zikru Sheikh al-Akbar wal Kibrit al-Ahmar was Sur al-Ahmar Ibn al-Arabi. Kaga sai da ya masa wani jinjina, kuma Ibn Arabi shi ke cewa bawa Allah ne, Allah ma bawa ne. Gashi anan Sheikhul Islam Ibrahim Inyas yana yabansa, yana jinjina masa, tare da na nuna ma a cikin Alfurqan a wajen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ma wannan kafiri ne, tare da cewa kana cewa fana'in da Sheikhul Islam ke tabbatarwa irinsa ne Shehu yake tabbatarwa, yake kakkasawa, wanda kaga wannan kenan. Sa'annan akwai Hallaj, wanda Hallaj a wajen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Hallaj kafiri ne, wanda za ka ga a cikin littafin Kashifin Ilbas Sheikh Ibrahim yana jinjina masa. In ka duba cikin shafi na 249, shafi na 249, za ka ji inda ibn wannan Sheikh Ibrahim Inyas yake jinjina masa shi wannan shafi na 240 kai da tara, shafi na 249, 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 shafi na 249. Za ka ganin inda yake cewa ya kawo fatawa, duk da yake ban san ingancinta ba. An kawo zancen Hallaj, yake cewa fi fatawar Allama Al-Hafiz Ibn Hajar, yace ma nasuhu wasu ila nafa Allahu bihi, yace bima lafzuhu, lafazinsa shi in ya inganta kenan, ni ban sani ba. Yace mallazi yujabu bihi amma waqa'a, menene ake bada amsa da shi dangane da abin da ya afku min shatahatil auliya, na zantuka waɗanda suke na waliyai, shatahatu sufiya. Sai ce ka Abi Yazidin, kamar Abu Yazid al-Bastami, yace subhani ma fil jannati illa Allah, wa qawlil, yace wa qawlul Hallaj, da kuma zancen Hallaj. In ka ƙara komawa har dai zuwa ƙarshen, ka ƙara koma wannan Hallaj ɗin, in ka koma shafi na 250 daidai, shafi na 250, za ka ga Shekul Is wannan shi Sheikh Ibrahim yana ta yaban wannan shafi na 250 daidai, 250.
To, assalamu alaikum Shehu, lokaci ya kai.
Ya ce wa zalika mimma yanbaghi an yu'taqada.
An zana mini. An zana mini Sheikh.
Yace wannan yana daga abin da ya kamata.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Shehu, lokaci ya kai. To,
Lokaci ya yi to.
To Shehu Junaid, kana da kai ma minti 10 ka na ƙarshe, Shehu mu ɗauki kira. To, bismillah Sheikh.
To, masha Allah, abinda nake so na ce shine Farko ina tunanin malam bai san menene bambancin ru'uya da ru'uyatu ba.
Assalamu alaikum.
Ina tunanin bai san bambancin ru'uya da ru'uyatu ba. Ar-ru'ya yana da bambanci da ar-ru'yatu. Ar-ru'ya shine ma yura fi nau, abinda ake gani a bacci, jam'in saru'a. Ar-ru'yatu kuma shine idraku hasatul ayn, wato gaban gani, hasatul nazar, gaban gani ya riski abu. Ka san akwai bambanci tsakanin ru'uya da ru'uyatu da mushahadatu. Bayanin da kai akan wato na ce Wato wani mutum, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce Allah kai ne bawa, ni ne ubangiji. Sai ka ce ai wato su sufaye ba ta hanyar kuskure suke wannan abin ba. Sai ka zo kuma kai na kadima kanka, sai ka ce Shehu Ibrahim ya ce wanda yake faɗan wannan baya cikin hayyacinsa. Har yanzu kuma Ibn Taymiyyah yana tabbatar da wannan yanayin da ke faruwa, sufi yana faɗin irin maganganu masu nauyi. Kamar misalin da na faɗa maka yanzu, misali da kake kawo subhani ma fil jubbati illallah, duk da kayi kuskure ka ce ma fil jannati illallah, ma fil jubbati illallah. To a cikin Ibn Taymiyyah ya kawo maganar subhani din. Ibn Taymiyyah ya ce wa fi hadha al-fana yaqulu ana al-haq. Ka duba cikin Majmu'ul Fatawa, ka duba mujalladi na 6, ka duba shafi na 42. Ibn Taymiyyah ya ce mutum yakan samu kansa a halin fana'i ya ce ana al-haq ko subhani ko ma fil jubbati illallah, wanda a ƙarshe Ibn Taymiyyah yake cewa min jinsi umuri as-sakara wa hiya shafa'atu ba'd al-mashayikh ka qawli ba'dihim ansibu khaymati ala jahannam wa nahwi dhalika min al-aqwali wal a'mal al-mukhalifati lish-shar'i wa qad yakunu sahibuha ghayra ma'sum. Ibn Taymiyyah ce me wannan magana zai iya zama ba mai laifi ba, sabila da ba ya faɗa ne cikin hayyacinsa ba. Kuma ka sani Ibn Taymiyyah ba kowa ba ne a duniyar sufaye wai wanda sai ya yadda da abu mun za mu yadda da shi. Muna kafa maka hujja da shi ne sabila da duk wani basalaje ba wahabiye to Allah misransa shine Ibn Taymiyyah. In aka dangana masa magana zuwa ga Ibn Taymiyyah to ta samu kadasa ta iyaka. Shi yasa muka baje maka iya littattafan Ibn Taymiyyah, amma akwai littattafai rututu na sufaye, tunda idan ka cire sufaye cikin malaman musulunci ban zaci za ka kawo man malamai kwarara guda 10 ba. A kashi 100 na malaman musulunci, kashi 98 gaba ɗayan su sufaye ne. Na ɗauko ma maganan Ibn Taymiyyah ne da Ibn Qayyim don na nuna maka su ma irin wannan masharafin suke da shi. Ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗi cikin Al-Ubudiyya, shafi na 149, yana tabbatar da cewa sufi yakan shiga hali na maye ya faɗi maganganun da ba abin da yake nufi ba kenan, kamar yadda ka faɗa Shehu Ibrahim ya faɗa haka cikin Kashiful Ilbas. Gashi nan ya ce wa kazalika fara fi shuyukhi sufiyyati man ya'ridu lahu min al-fana'i was-sukr ma yad'u ma'ahu tamyizuhu hatta yaqulu fi tilka al-hal min al-aqwali ma idza saha Arafa annahu ghalibun fihi. Malam, ka zamo adalin mutum. Ina maka ganin kamar mutum ne mai kwaran ɗaukan abu ka fahimta ka waye wa mutane da kai a kai, amma kuma ka zamanto mai kifaɗi. Kamata yayi da nake maka Ibn Taymiyyah ya tabbatar da fana'i, kuma ya tabbatar da irin ganin da Shehu Ibrahim ya faɗa ana mujahadan Ubangiji, sai ka ce min i ka yadda, amma kai kana baka yadda da hujjar Ibn Taymiyyah ba, sai ka ce min i tun da gashi na kawo maka cikin Majmu'ul Fatawa, na kawo maka cikin Al-Ubudiyya, na kawo maka cikin Madarijus Salikina, kai ga wasu ma da dama Al-Fatawa Al-Kubra wanda ban ma ɗauko su ba, ga Al-Furqan baina awliya'ir Rahmani wa awliya'ir Shaitan, wanda duk a ciki ya tabbatar akan samu irin wannan yanayi. To ne ka san yadda zaka fassara mun wannan maganar na Ibn Taymiyyah? Yace ya zamo a cikin shehunan sufaye wanda idan yanayi na fana'i ya zo masa sai ya rikice, tamyizin sai zamo yayi rauni, sai ya faɗi wasu maganganu ma iza saha wanda idan ya farfado Arafa annahu galibin fihi, shi da kansa yana gane cewa wannan maganar nasa kuskure ne. Yace kama yuhka nahwa zalik an misli Abi Yazid, ya ce kamar yadda an kawo misalin haka a wajen Abu Yazid al-Bastami wan Nuri da An-Nuri. Har a baya ya kawo cewa ga abin da Abu Yazid al-Bastami yana cewa uridu Allah uridu illa ma yuridu, yana saka haka cikin alfana'u fil af'ali. Sabila da haka abin da nake so na ce maka shine duk abubuwan da kake korewa, wallahi billahi alazim, fana'in da Shehu Ibrahim ya tabbatar da ita, fana'i takakkiya mai tsarki, wallahi in ka ɗauki ta Ibn Taymiyyah ma kazanta za ka ga fana'in shi, kazanta za ka gani. Muna tafi abin da yanzu zan maka arzi, zan koma maka cikin Madarijus Salikin, duk da cewa hujjojin suna da yawa, kai babu ma bukatuwa zuwa ga na koma maka cikin nan. Ina son ka tabbatar min Yanda Shehu Ibrahim ya ce an ga Allah ido da babu, bai ce maka ya gani ba. Cewa yayi fasalin da kace a maka bayani, masha Allah, fasalin da kace a maka bayani, fasalin da kace a maka bayani, fasalin da Shehu Ibrahim fi anna qawl al-murid al-fani fi hali sukurihi wa ghaibatihi ra'aytu Allah wa ma ra'aytu illa Allah wa nahwa dhalik min al-ibarati la yanbaghi an yunkirahu man la ma'rifata lahu. Yana daga cikin ibarorin da wanda ba arifi ba bai kamata yayi inkarin su ba. To a nan ra'aitu, ina son in tambaye ka, shin ra'aitu kawai fassararsa kenan gani na ido, ko yana da wasu fassarori daban? Ra'aitu yana ɗaukan sani, yana ɗaukan sani. Ra'aitu na sani. Sannan ra'aitu, wannan ra'aitu na nan din, muna son mu tambayi Shehu Ibrahim me yake nufi da wannan ra'aitu na nan din. Yana nufin ganin ƙwayan ido ne? Sai a can baya shafin da na karanta maka, shafi na 153, Shehu Ibrahim ya ce laysat ru'yatuhum bil basari, ganin su ba da ƙwayan ido ba ne, ba da ƙwayan ido ba ne. Kaga idan kai ka gina ru'yatu naka, duk da cewa na fahimci baka san bambancin ru'yatu da ru'ya da mushahada ba, wanda kuma shi ru'yatu shine mahallin da malamai suke jayayya a kai, kuma malamai sun tabbatar da cewa ana iya ganin Allah ja'izi ne aqlan, kamar yadda ka faɗa, ana iya ganin Allah ja'iz aqlan kamar yadda yake cikin fatawan asha'ira, tunda a lokacin da Allah Ubangiji yake ma Annabi Musa lan tarani, ba za Allah ba cewa yayi lan qura ba, cewa yayi lan tarani, kai Musan kai ne ba za ka gani ba. Amma menene wannan ma tajalla rabbuhu lil jabal, lokacin da Ubangiji yayi tajalli ma dutse, ja'alahu dakkan, ashe dutse yayi mushahadan Ubangiji. Shi yasa malamai suka ce Annabi Musa da ya ce arini anzuru ilaika, to yana iya yiwa a ga Allah, tunda da ba zai yiwu a ga Allah ba, da Annabi Musa ba zai nemi ya ga Allah ba, dan ya koru a dangane jahilci ma annabawa. Annabi Musa kuma ya san ba a ganin Allah, ya tambayi Allah, jahilci ne wannan. Shi yasa malamai suka ce akan iya ganin Ubangiji jahili ne, amma ba mu san wanda ya ga Allah da kurukurin idonsa ƙwaya biyu ba idan ba sayyidina Rasulullahi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai kuma na biyu ru'ya. Ru'ya ita kuma gani ne na mafarki, ba gani ne na ido da ido ba. Ru'ya gani ne na mafarki, ba gani ne na ido da ido ba. Wannan kuma malamai sun tabbatar da ana iya ganin Allah a mafarki da hujjoji daban-daban, wanda ba shine muhallin niza'i ba. Na uku shine al-mushahada. Al-mushahada shine nuqtatu da'af da yadda muke buƙatar a warware shi. Mushahadan nan Shehu Ibrahim ya tabbatar sufaye suna mushahadan Allah. Ibn Taymiyyah ya tabbatar sufaye suna mushahadan Allah. Hadisin manzon Allah ya tabbatar, wanda har yanzu baka bani amsa a kansa ba, wanda Allah yake dan zama jinsa, na zama ganinsa, na zamo dankansa, na zamo motsinsa. Da kuma hadisin Abu Hurairah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na cewa ya kai bawa na na yi rashin lafiya baka gaishe ni ba. Kaga ai bawa ba Allah ba ne. Sai bawan ya ce Allah yaya za a yi kai rashin lafiya bayan kai ne Allah? Sai Allah ya ce bawa na wani yayi rashin lafiya baka gaishe shi ba, da ka gaishe shi da ka same ni a wajensa. Su mushahadan su shine abin da Ibn al-Qayyim ke tabbatarwa cikin Madarijus Salikin har yau. Wannan mushahadan zan tabbatar maka da ita cikin maganar Ibn al-Qayyim a Madarijus Salikin. Bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Gashi nan idan muka duba Madarijus Salikin, mujalladi na 1, shafi na 608, Ibn al-Qayyim yake cewa ad-darajatu salisa al-mushahada, yake daraja nan ku akwai mushahada, haya'un yatawalladu min shuhudil hadara, ya ce kunya ne zai samu mutum sabila da yayi ya ga hadara, yayi mushahadan hadara. Abinda nake so ka fahimta, kar ka rikita kwakwalan jahilai. Maganar mushahada daban, ru'ya daban. Shuhudi da ake yi shine ka bar ganin komai, tunda duk halittu za su kare. Sabila da shi mai hankali yana tadabburin halittu ne da hukuncinsu. Waƙi'in halittu kuma shine dukka za su kare, kamar yadda Allah ya ce kullu man alaiha fa. Lokacin da ya shiga cikin wannan fana'i zai bar ganin komai, kamar yadda Ibnu Taymiya ya ce yajibu bi mashhudihi an shuhudihi wa bi mazkurihi an zikrihi wa bi ma'rufihi an ma'rifatihi. Ina son ka yi tahlilin wannan maganar ta Ibnu Taymiya. Idan kuma Ibnu Taymiya ma ya ce ana ganin Allah karara ne, sabila da kai ka saka tunaninka a cikin keji, abin da ya kamata ka fahimce shi tuntuni, Ka ki ka fahimta, kana ta ce ru'uya
To, assalamu alaikum. Shehu, lokaci ya kai.
Shine ru'uyatu.
Lokaci.
Ka ki ka gane, to ya kamata su Kwakwalwarsu su buɗe kunnen su su gane.
Assalamu alaikum, Sheikh Junaid. To, mun gode.
Abin da zan cika mana da shi
Mun gode, mun gode, mun gode. Salamu alaikum.
Ana ganin Allah Ibrahim ya ce ana yin mushahadan Min haythu la ru'yata wala ra'i.
Salamu alaikum, salamu alaikum. To, mun gode. Mun gode.
Babu gani, babu
Salamu alaikum, salamu alaikum. Salamu alaikum, Shehu na.
Abin da Ibn Taymiyyah yake tabbatarwa.
Salamu alaikum, Shehu na.
Wannan shine magana.
Na gode, Shehu na.
Wa alaikum assalam.
Na gode, na gode, na gode, Shehu na, na gode. To jama'a, lokaci ya kai.
Alaikum.
Ah, lokaci ya kai, ya kuri Shehu na. Yanzu tambaya za tambaya. Insha Allah.
A yanzu inda zai yi da an ƙara mana mintuna 5 ni da shi.
Babu lokaci, ba lokaci, mun yi abin da muka yi, ba lokaci. Kai dai in abin da baka fahimta ba a awa 2.
Ya haƙuri.
Sarki a kalamansa. Akara mukan lawu Malam Junaid, wallahi ban ji daɗi ba amfani da wa'yansu kalmomi da ka ringa mun, ka gani ban yi ma ba.
Wasu kalmomi?
Ban ji daɗi ba.
Oh, wani kalmomi kenan?
Ka san matsalar mushahada. Yanzu ana magana Shehu Ibrahim ya ce wannan ganin Allah laisat bil basari, ba da ido ba ne.
Ina zuwa. Ina zuwa.
Yake gani ne ta hanyar mushahada, shi kuma yana cikin Ibrahim ya ce ana ganin Allah ido.
Tunda ka ce in yi haƙuri ba matsala, ta wuce, amma na dai gaya ma abin da ke wannan.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, sai ji, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
To, na gode, na gode, na gode. Wallahi na gode, abinku yayi kyau sosai. Wallahi wai yana da kyau muna koyon abu gunku, kaman ka yi wa mutum laifi ma ya ce ka yi min laifi, ka yi haƙuri.
Sarki zaki, ina roƙonka ka ba mu minti uku uku, ya tambaye ni na tambaye shi. Ina roƙon haka.
To shikenan, domin mun aje kola kan to bismillah, tunda kuna son haka.
Eh.
To shikenan,
Ka tambaye ni na tambaye ka, kai ka fara.
To shikenan, minti 3. A'a, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, minti 3 ba mu Ina zuwa, minti 3 ku ba mu iyawa, ya kuri.
Na'am, An gyara uku.
Na ba shi minti 2 ya tambaye ka question, kai ma ka doki minti 2 ka amsa, kuma ka doki minti 1, minti 2 kai kuma ka tambaye shi question, shi ma ya doki minti 2 ya amsa. Shikenan, kan da za mu yi kenan. Don Allah, don Annabi, ban ƙara ban ragewa. Minti 2 shek, ya sunan shi nan, malami na, tambaya kawai za ka yi, ba wani tambaya kawai.
Bismillah, bismillah, faddal.
Tambaya kawai, don Allah, don Annabi. Bismillah.
Na'am, tambaya ta farko da zan yi shine, shin idan gani ake nufi wanda yake ba na ido ba, to da Allah ya mun bayani me yasa Sheikh Ibrahim ya istidlali da ganin manzon Allah har ya kawo ka'idar abin da ya halatta ya zamanto mu'ujiza ga annabi, to yana halatta ya zamanto mu'ujiza ga wali. Shine abin da yake faruwa.
Na gode sosai, na gode.
Wannan tambayar naka tana da daɗi.
Na'am.
Ai dama shi matsala na ganin Ubangiji din, kai da kanka ka faɗa mana malamai sun yi saɓani
Na'am.
Kuma da akwai halacci a ga Allah. Kai da kanka ka faɗa mana.
Malam, kada ka
Kai da kanka ka faɗa mana.
A bare ta.
Bari in baka amsa. Ai ina baka amsa ne, ina baka amsa ne. Kai da kanka ka tabbatar da cewa ja'izi ne a ga Allah ido da ido, tunda ba zai yiwu annabi ya tambayi Allah abin da wato ba mai yiwuwa ba ne. Annabi ya tambayi, ya tamba a ganin Allah, ya ce Allah ka nuna, wannan ai jahilci ne, kuma muhalin anil anbiya, ya koru ma annabawa.
Na'am.
Shehu Ibrahim bayan ya kawo hujjojin da saɓanin malamai akan ganin Allah da jawazi ɗin da sauransu, sai ya ce sufaye suna da wani, ko malamai suna da wani urfi ƙwaya ɗaya, suna da wani ibara ƙwaya ɗaya. Ibaran shine abin da ya halatta ta zamanto karama ga waliyi, ya halatta ta zamanto wa ta zama mu'jiza ga annabi, ya halatta ta zama karama ga waliyi.
A wajen istidlal.
Kuma eh.
To yanzu
A ina zuwa, a ina zuwa, ya kuri, ya kuri, ina zuwa.
Allah ya ga Allah.
Oh, don Allah, don Annabi. Oh.
Ga Allah din.
A cikin ma da idonsa.
Don Allah, don sauran minti.
To da
To shikenan, a shikenan, ya isa.
Shi ma yana nufin kenan da ido.
Ya isa, shikenan, ya isa. Sheikh Junaid, kai ma tambayar question ka.
Malamai Ahlus sunnati wal Cewa ba a ganin Allah da ido.
Don Allah, don Allah. Don Allah, ku ta jin magana na. Don Allah, don Annabi.
Shehu Ibrahim Inyas, masha Allah, Shehu Ibrahim Inyas.
Ijma'i ne ma Shehu ya kawo a
To shikenan, ya isa.
Radiyallahu anhu.
Don Allah da Sheikh Junaid, Sheikh Junaid, Sheikh Junaid.
Ban gama baka amsa ba.
Ah, Sheikh Junaid.
Ban gama baki amsa ba, bari in baki.
A lokaci ya kai. A lokaci ya kai. Lokaci ya kai. Don Allah da Annabi.
Kawo maganganun malamai.
Ina zuwa.
Ibrahim sai ya ce amma
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Da ya halatta ya zama
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Annabi ya halatta ta zamo karama.
Assalamu alaikum.
Ibrahim bai yi istiqra'i ba, kawai ya ɗauko maganganun sa ne cikin maganganun magabata.
Assalamu alaikum.
Can gaba ya faɗa maka hujjar da yake kultu, ya ce ni Shehu Ibrahim Ganin da sufaye suke yi ma
Assalamu alaikum. Zan iya, don Allah, zan iya kashe muryanku. Zan iya kashe muryanku saboda Allah, saboda Annabi, zan iya kashe muryanku.
Ya kafa hujja da cewa manzon Allah ya ga Allah kuma akan wannan.
Ya kuke haka ne malluma? Saboda Allah, saboda Annabi, malluma ku ji ni na don Allah. Zan iya kashe muryanku saboda Allah. A ya kare lokaci, muna aiki da lokaci ne saboda Allah, muna aiki da lokaci. Alkanawi, ina zuwa. A Malam Junaid, Malam Junaid, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Eh, kai, ina zuwa. Kai, don Allah, don Annabi. Ka ku bari abin ya zama muna kamar wani abin gaddama. In kuna yi, in muna magana, don Allah, don Annabi, ina roka, gwiwa na kasa, ina muku ladabi, don Allah ku ji ni. In kuna magana muna, don Allah, in mu duka muna yin nan, 'yan saulara ba su ji, ba su fahimta me ake ji, me ake faɗi. Don Allah, don Annabi, ka ku bari abin ya zama gaddama.
Amma sarki.
Ina zuwa, a'a, ina zuwa.
Amma sarki, har yanzu fa bai ban amsa tambaya ta ɗaya ba fa.
Lokaci ya kai, wannan lokaci ya kai, haƙuri saboda Allah.
Amma bai
Saurari, ban yi tambaya ba, ina buƙatar tambaya.
Ya yi tambayansa, ka yi tambayan Ka yi tambayanka.
Zan yi tambaya. Masha Allah.
Don Allah.
Amma Amma malam, ka
Tambaya na shine. Tambaya na shine.
Ka yadda baka amsa ba?
Eh, ya yarda, mu ya, eh, na yarda, ni na yarda ban mu amsa ba.
Ban yadda ba. Na baka amsa.
Oh, lokaci ya kai, lokaci, muna aiki da lokaci.
Tambaya na.
Muna
Tambaya na. Tambayan da zan maka shine.
Na'am.
Shin ka yadda da akwai fana'i ko baka yadda ba? Sannan bayan haka, shin menene fana'i a mahanganka in ka yadda da shi?
Don Allah, minti 2, minti 2, minti 2 saboda Allah.
Yawwa. Amsar da zan baka, kamar yanda Ibn Qayyim al-Jawziya ya faɗa a Tawakkuf.
Ibn al-Qayyim, ba Ibn Qayyim ba, Ibn al-Qayyim. Akwai ma'arifa Ibn al-Qayyim.
Oh.
Akwai Ibn Qayyim, Madarijus Salikin, Ibn Qayyim al-Jawziya shi yayi, duba da kyau.
Duba, sai da ka duba.
Da mu daga cikin ma'allil wannan.
Duba, duba.
Kaga Ibn Qayyim gashi nan. Gashi, gashi, gashi. Kaga.
To, kana magana Madarijus Salikin, fadda, fadda, fadda.
Ba mai wannan ne wannan ba. Matsayina, kana ji, matsayina wanda nake kai shine at-tawakkuf. Na kawai tsaya saboda babu lafazin a cikin Qur'ani kamar yadda ya faɗa, babu a sunna, babu a tabi'ai, don haka kawai tawakkufi ne. Idan kuma ka ce akwai cewa wannan fana'in na bawa, kakka danyo min kullum man ala ya fal yauwa, saboda in gaya ma. Idan kuma ka ce akwai kamar yadda shi ya kore, sai ka tabbatar, amma ni a tawakkuf ne.
Eh, to alhamdulillah, ni abin da na yi imani da shi, wanda daga shi da ruka magana na, na yi imani da cewa maganganun malamai suna istinbadin sa ne daga Alkur'ani da hadisin manzon Allah. Kuma na yadda da Ibnu Taymiyya a wannan ɓangaren. Ibnu Taymiyya ya ce fana'i kashi uku ne. Ya ce kashi uku ne. Ya ce akwai fana'in annabawa, akwai fana'in waliyai, akwai fana'in salihai. Ni na yadda da Ibnu Taymiyya a nan, kamar yadda wato maganan Ibnu Taymiyya ta daidai da daidai da ta Shehu Ibrahim Kaulaha. Maganan Ibnu Taymiyya ta daidai da na Shehu Ibrahim Yau. Na yadda da shi a nan. Amma ga goron gayyata.
Fara tsaya mana. To kaga kafin mu kara, na gaya ma ka'ida, zantukan malamai ba a istidlali da su. Kuma kai yanzu me dalilin su da suka ce akwai fana'in? Me dalilin su?
Dalilin kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi.
To, lokaci ya kai, lokaci ya kai.
Wa yadahu allati yabtishu biha.
Lokaci ya kai.
Wa allati yamshi biha.
Lokaci ya kai.
Kenan ya zama Allah.
Ba yayi fana'i.
Lokaci ya kai. Salamu alaikum kola.
Bai zama Allah ba, ba kowa.
Salamu alaikum.
Allah ne kawai zai tabbata.
Ah, salamu alaikum. Alkanawi, Malam Junaid, Sheikh Alkanawi, Malam Junaid.
Ai dama babu shi. Ai idan ka dangana halittu da Allah, su karewa za su yi.
Malam Junaid.
Kuna fahimta?
Allah.
Wannan kuma ya
Murya na. Malam Junaid. Ina zuwa kola.
Tawakkuf kai ka Baka bani ni dalilin zaɓar.
Salamu alaikum. Ya isa, ya isa, don Allah.
Faɗa ne, amma baka bani
Kola, ina zuwa, ba kai kola, ya kuri.
Mutane su yi alƙalanci.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Don Allah, na yi muku magana manyan mallumanmu nan domin muna
Wa fa bana ji sosai, sarki.
Na'am,
Wa bana jin bana ji.
Kuna ji na yanzu?
Yawa, ina ji.
Na yi muku magana, na ce ku yi haƙuri saboda Allah, domin muna control platform nan. Amma in ku kuma kuna gaddama, kuna confuse ɗinmu. Don Allah, don Annabi, in kuna magana, kun bar har murya na ya shaki. In kuna magana, don Allah don Annabi, in na yi magana ba na fi ku ba ne, kun fi ni, ni yaron ku ne amma alkali. Yasa in na yi magana, don Allah ku ji ni saboda Allah. Ya ka in wannan faɗi ba mu fahimtan abin da ke faruwa, saboda Allah, saboda Annabi. Muna son fahimta ne. Ba Tijjaniya zai ci ba, ba Ahli Sunna Salafiya zai ci ba. Abin da zai ci ne musulunci zai ci, saboda Allah da Annabi. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sarki Zaki.
Na'am, caller, ya kuri, ya sunanka, daga ina kake kira?
Sunana Imrana Mukutar daga Aburkos.
Imrana Muktar daga Ivory Coast. To, Imrana Muktar, wane ne za ka yi mata mu?
Hello?
Hello, ina zuwa. Wa ke kira wanga number kuma? Don Allah ban ba iya hankuri, number da ba mu bayar a kira ba, kan wani ya kira wannan number. Malluma na kai, saboda Allah, saboda Annabi. Ga number.
Sarki Zaki, ƙasa ƙasa nike jin ka.
Iya haƙuri, iya haƙuri, ina zuwa, ina zuwa. Junior Zaki. Eh, Allah. Junior Zaki, don Allah zana mana number da za a yi kira mu pin number. Junior Zaki, zana mana number mu da za a yi kira mu pin number, saboda Allah, Junior Zaki. To caller, ya kuri, wa za ka yi ma tambaya cikin su?
To alhamdulillah, ina ma malamanmu kamar babban malami na Shak Junaidu, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Da ɗan uwa Shak Malam Sani Alkanawi.
Masha Allah. To muna jin ka, wa za ka yi ma tambaya, me ya tambayan ka?
Insha Allah ina so zan yi wasu tambayoyi game ga wajejen Malam Sani Alkanawi.
Caller, inda kake ana
Hello?
Ina zuwa. Wanda ke kiran number nan, in ya sake kira, wallahi na wanda ke kiran wanga number da muke kira, wanga number na Ghana ga, wanda ke kiran wanga number, na block shi. Ina zuwa, barin aje malluman ga, na block shi. Na yi magana ban ba da wanga number ba, wanda ke kiran wannan number zan yi block din shi. Ina zuwa. Ban ba da wanga number a kira ba, in kana kiran wannan number zaka kawo mana damuwa. Kowa ke kira zan yi block din shi yanzu. Ana haka ana, don Allah ku bar mu bi ka'ida mana. Ku bar mu bi ka'ida don Allah don Annabi, ku bar mu bi ka'ida. Wanda ya sake kiran wannan number da ba mu sa ba, ga number da muka sa. Wanda ya sake kiran wannan number da ba mu sa ba, zan yi blocking din shi. Ko wane ne.
Sarki Zaki, tambaya din a
Iya haƙuri, ina zuwa, ku ya haƙuri, ina zuwa, iya haƙuri.
Yawa, takaita mana shi saboda lokacin sallah yayi.
Iya haƙuri, iya haƙuri, ina zuwa, iya haƙuri.
Lokacin sallah yayi, mu takaita tambayoyin.
To, ya haƙuri, to na ji. To caller, ya haƙuri, yi tambayan ka da sauri don Allah, caller.
To, in ci gaba da magana.
Eh, wa za ka yi ma tambaya cikin su saboda Allah, caller?
Saka Malam Sani Alkanawi zan masa wasu tambayoyi guda uku. Amma tambayoyin sun haka.
A ɗaya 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 Tambaya ɗaya za ka yi, kowa tambaya ɗaya zai yi, haƙuri, tambayan ka.
La ilaha illallah. Ai na ga ana ba da fili a ɗan tambaya zuwa biyu uku haka.
Iya haƙuri, wannan lokaci inda debate muke yi tambaya ɗaya ke, amma in ba debate ba ne muka kawo malami ɗaya.
Amma sarki da ban bashi yayi biyu.
Za ka A'a, Alkanawi, don Allah, mutanen da ke kira suna da yawa, don Allah ku bari ni in zabi wannan, don Allah. Iya haƙuri, tambayan ka ɗaya, iya haƙuri.
To alhamdulillah, idan ma Malam Alkanawi tambaya akan wata wannan da Ibn Ashaq Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa wa'alam anna fi lafzu sufiya, duk da dai lokaci ya kurace, in na kawo dai magana an san inda ta dosa. To shine nake tambaya, to sun ba su yadda da wannan kalma ba da ya ce in baka san sufanci ba kada ka zo kaɗa'an ka yanke abin da ba shi ba ne ba. To ina buƙatar amsa sosai akan wannan tambaya ga wajen Malam Sani Alkanawi. Sai kuma tambaya wanda ya ce Ibn Taymiyyah ya kafurta Ibn al-Arabi. To kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana
Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. To ni a gani na wani bawa bai sa ya kafurta wani ba in ba Allah ne ba ya kafurta shi kada. To shine nake neman ƙarin bayani insha Allahu a wajen Shek Malam Sani Alkanawi.
To, mun gode.
Kuma ina muku fatan alkhairi, muna jin daɗin wannan abubuwan.
Mun gode.
Kuma dan Allah a rinka amfani da shari'a waje don yin magana. In mutum da ya yi magana to ya bar ɗaya ya ƙarasa. Da Allah ina roƙon alfarma wannan kama Alkanawi.
To, a ya kuri Alkanawi, amsa tambayanka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am.
Gaskiya ne abin da ya faɗa cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, wannan dukkanin wani ilimi ne. Sai tabbas in ba ka da istilahi, malaman usulul fiqh suna da istilahi, kamar in kace alqaida a lugha shine al-aslu alladhi yubna alayhi ghayruhu. Amma a wajen malaman usul sai suka ce ba shine wannan ma'anar ba, shine hukumun kulliyun yuta'arrafu bihi ala ahkami juz'iyatihi. Wannan ba wai sai sufanci ba, kowane ilimi ne. Shi yasa zaka ga lokacin da na fassara wannan da aka gaya wa Abu Zaidin al-Qairawani cewa wa ma ra'aitu illa fil yaqaza, da na koma cikin kamus na larabci ya zo min da fassarar cewa shine saha wanta ba. Sai kuma na koma gurin sufaye saboda su min bayani cikin Awarifil Ma'arif, shine mutum ya yi abu yana sani, wanda kaga wannan haka yake kamar yadda ya faɗa, ba sai sufanci ba. Wanda dai daga ƙarshe na tabbatar da cewa idan aka ce ganin Allah ya kaza, na yi bayanin dai yadda aka yi ga shi wanda ya ce ya ga Allah a farke. Sa'an nan na zo na yi bayanin farken me as-sa'awa a wajen sufaye, wanda kuma na koma ne cikin littattafansu. Wannan haka yake, gaskiya ne. Na yadda da wannan zance na Sheikhul Islam bin Taimiyya da ya faɗa. Sai tambayarsa ta biyu, ban wannan ba.
Eh, wai ina zuwa tambayar su ne tunda baka ji ba, bari mu doki sabo. Salamu alaikum, kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, kola, ya sunanka, daga nan yake kira?
Sarki zaki, sunana Mustapha Bala mai tabarmi daga Funtuwa, Najeriya.
Mustapha Bala mai takalmi daga Najeriya, muna jin ka.
Tambayar da yayi.
Ya kuri.
So alhamdulillah, mun saurari jawabai da malamai suke yi akan fana'i.
Ya kuri, ya kuri.
Kuma mun ji abin da kowa ya faɗa. Mun ji abin da sai Junaidi ya faɗa da tabbatarwa, kuma mun ji abin da shi Malam Alkanawi ya faɗa. Malam Alkanawi ya tabbatar da akwai fana'i daga bakin Ibn Taymiyyah, su kuma almajiransu yanzu tambaya ta, to tun da ba su yadda da irin na Shehu Ibrahim ba, me yasa ba sa yin irin wanda suka yadda da shi na Ibn Taymiyyah din? Koko shi ilimi ne wanda in har su sun sa mashi hannu ya zama ilimi, in kuma ba su sa mashi hannu ba ya zama ba ilimi ba? Sannan idan mun fahimci fahimta irin tasu, wato suna takaita ilimin Allah wanda Allah bai ba su dama ba, kuma bai ba da dama Alkur'ani idan ban fahimta ba ko baka fahimta ba ka ce babu. Allah ta'ala yana gaya mana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Wani wuri Allah yana faɗa cikin zargin masu takaita abin da ba su sani ba su ce babu shi, yace bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi walam ma yatihim tawiluhu. A sai kaga idan har sun ce sun yadda akwai abin, to su yi wanda suka yadda.
To, kola. Kola, mun gode. Na'am.
Amma idan ya ce me yasa su ba su yadda da wannan ba kuma ba za a yadda da wannan ba, to suna nufin kamar wato in su ba su fahimci gaskiya ba, dole kowa sai ya zamo yadda suka fahimta haka ya fahimta shine zai zamo daidai.
To.
Wannan Allah bai ba wani mutum dama ba a wannan duniya wanda zai zamo shine ma'auni. Kamar yadda suke yawan faɗa cewa sufaye su ake samun wannan, su ake samun wannan.
Kola, kola, mun gode.
To ai maganar su
Yayi tambaya wannan waye
Sarki.
Shehu Alkanawi, Shehu Alkanawi.
ƙarin bayani. Yayi tambaya kai tsaye kawai ya wuce.
A'a, Shehu Alkanawi, don Allah don Annabi ku ta samu haƙuri, ku bar mini.
Sarki zaki.
Samu haƙuri, haƙuri.
Sarki zaki.
Na'am, kola, mun gode da tambayar da kai.
Sarki zaki.
Ya haƙuri, kola.
Ban ƙarasa magana ta ba, in dakata.
Ai tambaya ɗaya kawai muke son ayi. Kai tambaya ina kamar ya gane tambaya.
Eh, amma ya maimaita tambayar da yayi, ya maimaita.
To abin da na faɗa,
Dan bayani yake ta yi.
Cewa ne Alkanawi ya yadda cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa akwai fana'i. Ka yadda da abin da ya faɗa akwai fana'i, to me yasa ba kwa yin ɗaukar hanyar da kuka yadda cewa ita ce ta daidai ta Ibn Taymiyyah, ma'ana yadda za a iya fahimtar mu da muke kan fahimta da tafiya ta Shehu Ibrahim muna kan kuskure, domin ai dole a yi muƙabala ga daidai ga kuskure.
Masha Allah.
Yanzu ku ba kwa wancan ba ku yadda da shi ba ne, ko a'a kun yadda da shi ba kwa yi ne?
A rufe ta bayani din yayi yawa.
To in kawai haka ne kuna ɗaukar bai da bai da mahimmanci.
To mun gode, mun gode kola, mun gode, mun gode. To ya kuri tambaya, amsa tambayar ka sai wato alkawari amsa.
Yana bibiyan mu.
Assalamu alaikum.
Inda yana bibiyan mu na yi bayani kada ya ce ni na
Ya kuri kola, sama kuri.
Assalamu alaikum sarki zaki.
tabbatar da Malam Junaidu shi na Na'am.
Wa alaikum salam, ya kuri kola, sama kuri. Ibi to iya kuri Aisha alkanawi.
Ina gaisuwa ya himma ya masu muƙabala.
Lafiya kala, ya kuri kola, muna zuwa, muna zuwa kola. To iya kuri, ci gaba tambaya, amsa tambayar ka Shehu Alkanawi.
To
Na Abul Fatih zantuka ne na malamai.
suna na Abdul Fatih Sani Tijjani.
Ina zuwa kola.
Malam Junaidu su na'am.
A ci gaba, ci gaba Shehu Alkanawi, Alkanawi. Na'am, na'am, ya kuri, sama kuri, sama kuri.
Dan haka ni yanzu ya ce wai ko na yarda da shi, ni ban ce na yarda da shi ba.
A'a, sama kuri, sama kuri.
Malam Junaidu ya yi min tambaya.
Saya kan layi. Ya kuri, saya kan layi, saya kan layi, ya kuri.
Na ce ni a tawakkuf na yi. Tawakkuf shine tsakiya.
Ya kuri, saya kan layi Shehu, saya kan layi, ya kuri.
Ban karyata ba, ban ce akwai shi ba. Dan haka wannan kuma mawkifi ne.
Ya kuri, saya kan layi, saya kan layi.
Shi kuma Sheikh Junaidu ne ya ce ya yarda akwai shi.
A'a, saya kan layi, ya kuri, saya kan layi.
Ya ce Ibn Taymiyyah ya tabbatar da shi. Wanda na tambaye shi saboda na gaya masa ka'ida kafin mu fara.
A'a, saya kan layi, saya kan layi. Eh, saya kan layi, saya kan layi.
Aqwalul ulama yustadallu biha wa la yustadallu biha. Yace shi ya yarda da abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, amma bai gaya min dalilin shi cewa ai ya yarda da zancen Ibn Taymiyyah saboda Allah ne ya faɗa ko manzansa ko sahabbai.
A'a, saya kan layi, saya na bar kai magana, saya kan layi.
Dan haka ni
Ai baka warware ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama ba dan uwana. Baka warware ma ramaita iz ramaita ba.
A'a, ya kuri,
yawwa a
Baka warware kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi ba.
ya kuri, ya alkara.
Me yasa kai ka rufe wannan?
Amma kana ji wa ma ramaita wannan ayar wa malar raddi ce a kansa. Saboda Allah ya tabbatar da abubuwa guda biyu. Ku fana'i komai ya kare. Allah ce wa ma ramaita, ba kai jifa ba. Kaga iz ramaita yayin da kai jifa. Kaga manzo sallama yayi jifa. Yace walakin Allah harama. Shi yasa wannan ba istidlali ba ne. Abu bi Allah ya tabbatar.
Ha?
Ku fana'i a wajen
Waye jifa?
A'a, a'a, don Allah don ne ba gaddama ba ne, ba gaddama ba ne, ya kuri, ba gaddama ba ne.
wa ma ramaita iz ramaita. Kaga ramaita kayi wannan
Na'am. Eh.
Amma waye yayi jifan?
ramaita na
Waye yayi jifan? Waye yayi jifan? A zahiri waye yayi jifan?
yaya kama a zahiri? A kai ne za ka yi mun bayani.
A zahiri waye? A zahiri waye ya ɗibi tsakuwa ya watsa yake ta haka?
Abin da ayar take nufi shine manzon sallama Allah ya ce yayi jifa, amma isar da jifan zuwa ga inda zai kai wannan aikin Allah ne, saboda wallahu khalaqakum wa ma Allah yake cewa Allah ne ya halicce ku, wallahu
Annabi ne?
To, to ku bar mu ɗauki next caller.
khalaqakum wa ma ta'malu. Allah ne ya halicce ku da abin da kuke aikatawa.
To shikenan.
Da haka wannan ayar babu wajen listillah da sarki zai ƙyale ni.
A'a,
Wannan hadisin da kace ban amsa ba, ka koma cikin Bari.
eh, ai bayan ƙyale ka, akwai callers da yawa.
Hadisi ne yanda dai shi Ibn Hajar ya faɗa, ya ce zahir ne.
Na'am,
Ya kawo zancen malama wajen guda shida game da fahimtar wannan hadisin.
na'am, na'am, na'am.
Yace saboda a wannan din ya ce istashkala kaifa yakunu al-bari sam al-abdi. Yace wannan an samu iskali, ka san mushkil a wajen malaman usulul fiqh.
To,
Saboda haka zahir ne.
Shehu Alkanawi, muna zuwa.
Sai ya kawo fahimtar malamai wanda kai baka kawo ba.
To shikenan.
Inda kake so a je shine Allah ya kasance jin mutum, mutum ya zamanto cewa shi ma Allah ne, Allah ne ganinsa, Allah ne kaza. Kai kuma wanda baka
Kaga baka da adalci.
A a
ka cewa
Ba
a a no no no, a
mutum ya
ce zamo shi Allah ba ne.
ina zuwa. A ina zuwa, ina zuwa.
So yaya kake so
Eh, Sheikh Junaid.
Ban ce mutum ya zamo shi Allah ba ne.
A Sheikh Junaid, Sheikh Junaid.
To
Ban ce ba.
A Sheikh Junaid, Sheikh Junaid.
to amma yi mun bayanin fassararsa.
A'a sarki zaki ka bar shi yana ta yin magana.
Ina zuwa don Allah na sama hankuri. Sheikh Junaid. A
Sannan kuma tambayan da ake masa ba shi yake ba da amsa ba.
Sheikh Junaid.
Ina iya fassara.
Yana dawo da abin da ya yi baya, da aka yi a baya, domin ya rubuta abubuwan da aka gina mutane a kai.
Oh, don Allah. Ba damuwa Sheikh Junaid, don
Sai sarki zaki bai kamata kana ba shi lokaci haka ba. A bani dama na yi magana.
an tambaye shi ne, iya kuri, iya kuri Sheikh Junaid.
Ba matsala na ji.
Iya kuri, iya kuri, muna zuwa Sheikh Junaid.
Allah ba ka haƙuri ya shek, ya shek afwan.
Iya kuri Sheikh Junaid.
Oh, ina zuwa.
La taghdab afwan ya shaykhana.
Yawa, a to ai kai idan aka tambaye ka sai ka dawo da maganganu baya.
Oh, don Allah,
Zahiri ne, zahiri ne, zahiri ne.
don Allah, don Annabi, malluma ku yi hankuri.
Na'am.
Magana kai akan cewa Shehu Ibrahim ya ce in mutum yayi fana'i yana ganin Allah.
Sheikh Junaid, Sheikh Junaid, don Allah, Sheikh Junaid.
Sai na kawo maka irin abin da Shehu Ibrahim ya faɗa ya saba da yadda ka fassara.
Eh, Sheikh Junaid, ya haƙuri.
Na ce maka ga kuma Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa, wanda bai zauna da sufaye ba, bai san ahwalu nasu ba, bai kamata ya ɗauki maganganun su ya fassara ba.
Sheikh Junaid, don Allah, don Annabi, question ba kai ake tambaya ba, saboda Allah, saboda Sheikh Junaid. Sheikh Junaid.
Aka tambaye shi yaya wanda yake ya ga Allah ido. Sai yace an tambayi Muhammad ibn Ja'far.
Sheikh Junaid, sai ka gama magananka, Malam Junaid, sai ka gama magananka, don Allah, don Annabi. Ba kai aka tambaya question ba, Malam Junaid. Kuma magana da kake yau akwai magana ya gaya maka ba zan yadda baka bai ce mai baka da adalci. Don Allah, Sheikh Junaid, Malam Junaid, kai gafarce ni saboda Allah. Ku yi haƙuri. Shi aka tambaya question. In wani ya zo ya tambaye question, wallahi za mu baka lokaci kai magana. Malam Junaid.
To sarki zaki, idan ya in zai amsa question ya amsa iya question. Ba wai ya juya ya ɗauko wasu abubuwa ba, ban yadda da wannan ba.
To yanzu To Malam Junaid.
In haka ne da abin da ni ma na daura maganganu na.
Eh, na ji, na ji, na ji. Malam Junaid, kan da za mu yi ba, ya haƙuri.
Yau.
Yanzu kan da abin yake. Zan bari in aka tambaya question, za mu ba shi minti 2 ya answer question, she kai ka ɗauki minti 1, in ka ga wani mistake to ka gyara. Haka kai kuma in an tambaye ka question, za mu baka minti 2 ka answer question, in shi kuma ya ga wani mistake mu ba shi minti 1 ya gyara. Haka yayi maka, Malam Junaid?
Yayi mun, yayi, yayi.
To na gode, na gode, na gode, na gode. All right. Hey, mun duba nan ga. To, salamu alaikum caller.
Yawwa, sarki zaki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai caller, barka ka dai caller, barka ka dai.
Yawwa, to suna na Abul Fati Sani Attijani.
Masha Allah. Masha Allah.
Ina yi wa bakinka barka da zuwa, sannan kuma Allah ya saka musu da alheri dukkansu.
Amin, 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 amin.
To kafin na yi tambaya zan ba wa bakinka shawara da Allah, lokacin da ake munazara su sani cewa kai ne kake control. Idan ka ce kowa ya yi haƙuri, kowa ya yi haƙuri, dukkansu gaba ɗayansu malamai ne, bai kamata a dinga samun wannan yana ci wannan yana ci ba, sai a rasa me za a ci.
Na gode. Very good. Na gode, na gode, na gode, na gode Shehu.
Yawwa, kowa ya yi haƙuri, in an ce ya shiru sai ya shiru, inda abin da wani ya faɗa a cikin lokacinsa sai ya zamana ya faɗa. Kuma Sheikh Junaid, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Tambaya na a gurguje, tambayoyi ne guda huɗu nake da su, sarki zaki.
Eh, ya kuri ɗaya.
Amma wannan mubasharatan tambayoyin nan za su tafi ne zuwa ga wannan dan uwa da ake kiransa bakanan nan, Alkanawi.
Ɗaya. Masha Allah, masha Allah.
Alkanawi. Wannan Alkanawi zan mai tambaya da Allah na ɗaya a gurguje nake so, dukansu zan karanto su da sauri insha Allah, sai in bashi wannan tambayoyi.
Amma ka yi ɗaya bayan ɗaya.
Tambaya na ɗaya, batu da yayi akan fana'i.
Ka yi ɗaya bayan ɗaya.
A'a, Alkanawi, don Allah bari mana.
Yayi batu akan fana'i akan Ibn al-Qayyim. To Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Madarijus Salikina da kuma bayani da ya cewa idan mutane mu sufaye in mun ce bawa baya ganin komai sai Allah, ko ba komai ya an samu talashi, ba abin da kake gani sai Allah, sai a ce bawa ya zama Allah. To idan ya duba Madarijus Salikina juz'i na 1 shafi na 175 zai ga bayanin Ibn al-Qayyim da yake cewa wa hadha idza ada ilayya aqluhu ya'lamu annahu kana ghalidan fi dalika wa anna al-haqa'iqa mutamayyizatun fi zatiha.
Na nawa?
Wannan bayanin da Ibn al-Qayyim yana nuna mai cewansa da yayi fana'in a gurin Ibn Taymiyyah daban da fana'in sufaye. Shi Ibn Taymiyyah ya ce wai fana'i a gurinsa ba hankali baya gushewa. To ga Ibn al-Qayyim ya nuna cewa hankali yana gushewa. Yace idan ya dawo zai gane far rabbu rabbun wal abdu abdun wal khaliqu baqinun anil makhluqati laysa fi makhluqatihi shay'un min zatihi wala fi zatihi shay'un min makhluqatihi walakin fi hali sukuri wal istilami wal mahwi wal fana'i. To kaga Ibn al-Qayyim ya yadda da fana'i, ya ce bawa in ya shiga cikin halin sukuru da mahu da istilami da fana'i kad yaghibu an tamyizi, wannan bawan ko za kad yughayyabu, za a iya ɗauke shi an tamyizi, ba zai iya bambance Allah da bawa ba. Yace wa fi hadha al-hal kad yaqulu sahibu ma yuka an Abi Yazid annahu qala subhani aw ma fil jubbati illa Allah wa nahu dhalika min al-kalimat allati law sadarat an qailaha wa aqluhu ma'ahu lakana kafiran, walakin ma suqut at-tamyiz wa shuhuri kad yurtafau anhu qalb al-mu'akazati. Idan bawa ya shiga halin fana'i zai iya faɗan abin da aka faɗa a cikin abin da Yazid al-Bustami yake faɗa, ya ce ana al-haqqu, ni ne Allah. Gashi Ibn al-Qayyim ne ka cikin Madarijus Salikina ya ce to idan bawa ya ce shi Allah ne, shin yayi laifi? Yace a qad yurtafau anhu qalamul mu'akazati, Za a iya ɗauke mai alƙalami, ba za a rubuta mai zunubi ba. Wannan na ɗaya kenan ya duba. Idan ya koma cikin al'ubudiyya, tambaya ta ta biyu, idan ya koma cikin al'ubudiyya zai ga maganan Ibnu Taymiyya.
Ka tsaya na ba shi amsa wannan.
Yawwa, zai ga magana.
Ah, oh, question ɗaya ma nake so.
A bari hada tambayoyi na in baka in sauka kawai, saboda ai ba saurara zan yi ba, bari hada tambayoyi na in baka.
A
In ya koma zai ga maganan Ibnu Taymiyya yana cewa
Ah, ah, sauran da ka shi kenan, sauran ɗaya.
Kaka rikita abubuwa ɗaya bayan ɗaya.
wato bawa yana yin fana'i, idan yayi fana'i, fana'insa zai iya kawo shi yayi shuhudi ta yanda ba zai iya bambanta shi Allah ne ko shi bawa ba ne.
Ka tsaya da naka sai ka ƙara ta biyu. Kawai ka zo ka faɗa abu kuma ka koma. Ai kamata ya ka faɗa in baka amsa sai ka koma.
To kai da kake cewa Ibnu Taymiyya baya ce fana'i baya gusar da hankali, to ga Ibnu Taymiyya a cikin shafi na 124 yana faɗa, yana cewa wal muradu fana'u fi shuhudil abd wa zikrihi wa fana'uhu an yudrika aw yushibaha wa idza quwiya ala sahibi fana'i hada, ya ce da isal ihda ta qariba fi tamyizi faqad yazunnu annahu huwa ma'bud.
Ka faɗa ba na jin ka fa kuma ba zan saurara ba, ka tsaya ɗaya bayan ɗaya. Sarki, wannan fa ya gama bayani kuma haƙuri ya gama. A ya gama. In ya ɗaya na haƙuri ya gama. Ya yi haƙuri ya gama. Sarki, ai ni ake tambaya, ba ruwanka.
Alkanawi.
To kaga shi ma Ibnu Taymiyya ya kawo wannan.
In yayi ɗaya in ba shi amsa, amma ne ya zo ya faɗi abubuwa da kawai kuma ya tafi.
Sannan idan ka ɗauka Ibnu Taymiyya ya lura da cewa akwai masu irin wannan inkarin za su zo su kai wa shugunai hari
A Ni bai da wa'ayinka, ka saka wa'ayinka ka kiyaye, ka sa wa'ayinka ka kiyaye tambayoyi.
Wallahi kuna wahalar da ni yau.
akan fana'i. Sai yake cewa a shafi na 133 ya ce wa laysa muradul mashayikh was-salihin bi hadha
Ba zan iya kiyayewa ba, ni ba zan iya kiyayewa a kaina ba. Akwai alama haka.
To,
al-qawli anna alladhi arahu bi ayni min al-makhluqat huwa rabbul
Kaga fa in ya gama
na shi kenan.
ardi was samawat.
karantarwa ba ni da
To,
Idan ka ji
abin da zan ce.
kola, kola mun
waliyai sun ce,
Na yadda ni
gode.
idan ka ji waliyai sun ce abin da nake gani da ido na, ko da abin da nake kallo ɗin nan Allah ne, suka
ƙwaƙwalwa ta ba irin ta shek ba ne. Shek zai iya kiyayewa tambayoyi gaba ɗaya, amma ni ba zan iya ba.
Duba, ba mu ji maganar ko, duba ya isa.
ce ya ce ba suna nufin wannan abin ya zama Allah ba,
In ya ɗaya in ba shi amsa,
Na'am,
suna
amma tambaya gaba zai
kola,
nufin wannan abin
ƙara surutu kawai ya
kola,
ya mutum baya kallon shi, kawai zatin Allah yake kallo.
sauka.
na'am, kola.
Sannan a ƙarshe, tambaya ta ta ƙarshe, ya kamata ya bambance a fana'i.
Duba, question guda kawai za ka amsa.
Ibnu Taymiyya ya kasa fana'i kashi uku.
Ni fa ban ji abin da ka tambaya ba fa,
To amma a wajen kasaftawansa
Eh,
saboda bala'in sa baki ban ji ba.
fana'i kashi uku, yanda yake cewa annabawa ba su yi irin wannan fana'in ba, to shi Ibnu Taymiyyah da kansa ya warware kansa, domin ya je gaba ya kawo maganan Annabi Musa cewa Annabi Musa kharra sa'iqan, ya fada a sume.
to, na gaji. To, mun gode, mun gode kola. Na'am,
To ai Annabi Musa ba zai taɓa yiwuwa ya suma, Annabi Musa ba zai taɓa yiwuwa ya suma saboda yana jin tsoron Allah ba.
to, mun ji.
Me zai sa ya suma? Sai dai fana'i ne za ta ce zai sa ya suma. In ka ce Annabi Musa tsoro ne ya kama shi ko saboda wani abu ya tsorata ya suma, kaga wannan na kasu ne a aikin annabawa.
To, amsa ɗaya za ka yi. Na'am, na'am.
Dole fana'i Annabi Musa ya kaga wannan ya rubuta magana Ibn Taymiyyah cewa annabawa ba sa fana'i, kuma a shafi ɗaya duk shi Ibn Taymiyyah shi ya kawo.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Don haka muke so mu gaya wa malam fana'i kamar yadda aka ce ya kamata, yadda man Junaidu ya tambaya, ya bambance menene ma'anar ru'uya da ma'anar ru'uyatu
To, to,
Amma fa sarki ya gama zai sauka ne, ba ni da amsa.
da ma'anar mushahadatu. Sannan gaba ɗaya daga ƙarshe malam ya yi bayani akan alhilmul ladunni.
ɗaya, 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 ɗaya za ka amsa, ɗaya, ɗaya kawai za ka amsa. Na'am.
Me shin yana musun cewa sufaye sun ce ana karɓar ilimi daga Allah direct?
Ka tsaya kai ɗaya in baka amsa ka ƙaro.
Yana musun haka ne?
To,
Ka ga wannan fa yana
In
mun gode,
ruɗa masu
yana musun haka,
mun gode, mun gode,
jin masu suka su ruɗa kuma suna da hankali.
malamansa a littattafai da yawa sun yadda da al'ilmul ladunni, bai yadda da al'ilmul ladunni ba ne.
mun gode, mun gode kola.
Sannan abu na ƙarshe, gurin da ya ce Ibnu Taymiyya ya kawo Ibnu Arabi ya ce
Masu
Duba,
Ni ake wa tambaya, ni ya
ar-rabbu abdun wal abdu rabbun, ina
debating ga wallahi ni ke wahalar da
kamata ni ke
challenging ɗinsa
ni o.
bawa wannan
To, sai
gashi yanzu ya bada amsa, ya
yana so
alkatayi.
kawo gurin da Ibnu Arabi ya ce al-abdu rabbun wal rabbu abdun, yanda Ibnu Arabi.
ƙwaƙwalwa ta ba za ta riƙe ba. Baya so ne na yi bayanin abin da zan warware abin da ya faɗa. Shi yasa sai ya zo ya kawo su gaba ɗaya sai ya gudu.
To, assalamu alaikum. Ya haƙuri, ya haƙuri. Naji.
Amma ya tsaya ya ɗaya na ba shi amsa, ya yi ta bi da ba shi amsa.
Kola ya haƙuri sai kake magana. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Kawai ya zo ya kawo abu dan kada na warware kenan kawai sai ya zo ya kawo kuma sai ya
Alkanawi, al mala Alkanawi, wallahi program ganna gani kamar ba wanda ya wahala da ya kai ni. Ni na wahala sosai, kun wahalar da ni sosai.
A to amma sarki da an ɗau ka'ida ni aka yi tambaya.
Amsa ɗaya, eh, amsa ɗaya kawai.
Dole na ce yayi ɗaya na ba da amsa ya ƙara yi, na yadda wallahi.
Ah, kowa ya zo, kowa ya zo question ɗaya.
Alkanawi, ka kwantar da hankalinka. Menene na tashin hankali? Kwantar da hankalinka.
Ni nake magana, ni ake wa tambaya.
Kowa ya zo. Shehu Alkanawi.
Kwakwalwarka ko ne zai iya kawowa gaba ɗaya wannan shari'a yake in ya ɗaya na warware. Kawai ya zo ya kawo abubuwa kuma sai ya tafi.
No, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, na drop. Kowa ya zo, kowa ya zo question ɗaya zai tambaya kuma question ɗaya malam zai amsa.
Kawo mana ruwa, kawo mana ruwa.
To, ya hankuri cikin question da ya tambaya nan amsa ɗaya kawai she mu ba another person answer anya ya amsa ya tambayar sa.
Ni wannan zantukan da ya wannan ni ban ji abin da yake cewa ba. Kawai zantuka yake na kaza ko ta'aliki yake. Ni dai kawai abin da ni na ji ya ce ko ni wallahi ba ma kiyaye ba, sai dai shi shek tunda malam ka ji da Allah maimaita min abin da ya ce sai na ba da amsa.
To, Sheikh Junaid, kaji tambayan da ya tambaya ko ciki ɗaya kawai.
Eh, lallai na ji tambayan da ya yi,
To,
Za ka ji tsoron Allah fa abin da ya faɗa za ka faɗi ba.
sarki zaki. Tambayan da ya yi shi zan faɗi. Tambayan da ya yi ya ɗauko Madarijus Salikin ne bai na manazili iyaka na abu da iyaka na nasta'in ya karanta ta.
na'am.
Ya faɗi maganan da Ibn al-Qayyim ya faɗa, ya ce bawa idan yayi fana'i yakan zamo baya kiyaye halin da yake.
Idan ya farfado ya san shi da kansa ba haka ba ne, zai mayyaze bawa da Ubangiji, zai ce wannan kauni ne, wannan ma'adalci.
To shikenan, ya isa. To bismillah.
Kuma tana nan cikin Madarijus Salikina, ina tsammanin ma na karanta maka. Kuma Ibn Taymiya ya faɗi irin ta sak da sak.
Sheikh Junaid, tambayan kenan ko?
Kana ji na?
A Sheikh Junaid, tambayan kenan ko? Sheikh Junaid, tambayan kenan ko?
Tambayan kenan.
To ya kuri Sheikh Alkanawi.
Qayyim.
A Sheikh Alkanawi, ya kuri.
Bai fahimci.
A Sheikh Junaid, ka shigo, ka shigo ciki, ka shigo ciki. Sheikh Alkanawi, kana da minti 2 ka amsa wannan tambaya. Sheikh Junaid da duba yayi ko bai yi ba. Minti 2 kawai. To bismillah. Sheikh Alkanawi.
Yawa, in fara ko?
Eh, fara.
Yawa, abin da yake ƙoƙarin ya ce Ibn Taymiyya ko ya tabbatar, kaga farko fa shi yasa na sa
Ibn Qayyim, Ibn Qayyim.
Ibn Qayyim.
Shi yasa na sa sharadi. Ibn Qayyim ya faɗa, ku ne da kuke cewa idan muka ji wai zance in ba na Ibn Taymiyya ba ne, in ba na kaza ba ne.
Minti 2, minti 2.
Wanda yake Imamu da wannan Darul Hijra, Malik, wanda yake shi babban shahararren malami ne, ya ce babu wani daga cikinmu da zai faɗi magana face ana iya karɓa, ana iya mayan masa. Na faɗa zantukan malamai, shi yasa malam na ce ma farko ka'ida, kakka ce mun malami ya ce sai ka gaya min dalilinsa. Ibn Qayyim ya faɗa, ba ma'asumi ba ne, in ma ya tabbata ma ya faɗa, zai iya kuma yiwuwa manufarsa ne. A cikin wannan littafin fa zancen fana'in ma da yake na kawo masa zancen shi Ibn Qayyim, ya ce tawakkufi shine matsayinsa a wannan. Duk abin da zaka ce ya ce mafhum ne, wannan kuma mantuq ne. Kuma a ka'ida ta usulul fiqh mantuq ake gabatarwa. Shi ya ce ga wannan ɗinsa. Duk kuma abin da zaka kawo haka ka biye, kai ne dai ka fahimci haka, amma ba lallai ba ne tunda ya faɗa, dan haka mu ƙyale masa ma.
To minti 2 ya kai. Sheikh Junaid. Sheikh Junaid, minti 1.
Ina da dan magana.
Eh, minti 1.
Ina da magana da Maganar da nake so na yi shine, Alkanawi shi wane ne da wani hujja zai ruguje Ibnu Taymiya da Ibnu Qayyim?
Na'am, na'am.
Sannan Alkanawi, wannan maganganu da suke nan ga sunan, kila mai ido in ya haska masa zai shafi na 139 ne, kamar yadda shi Alkanawi ya faɗa. To ga maganar Ibnu Qayyim, da mu auna ta da na Alkanawi sai mu fitar da amsa.
Amma malam
Minti 1, minti 1, minti 1, ya
wa hadha ada ilayhi aqluhu, idan ya cikin hayyacinsa, shafi na 139, ya alamu an kana ghaliban fi zalika. Wannan magana Ibn Taymiya ne na kashin kansa, ba wai ɗauko maganin wani yayi istidlal shi ba.
To minti 1 ya kai.
A wancan da yake faɗan tawakkuf. Yace wa hada idza ada ilayhi aqluhu ya'lamu annahu ghaliban fi zalika wa inna al-haqa'iqa al-mutamayyizatu fi zatiha ar-rabb rabbun wal 'abdu 'abdu, kamar yadda malam Abdul Fatih ya faɗa.
Minti ɗaya ya kai. To minti 1 ya kai, minti 1 ya kai, minti 1 ya kai, minti 1 ya kai.
Bari ka rasa na mana afwa. Wannan adalci da Ibn Qayyim yayi domin ya nuna ko fana'i ba yana nufin kuma Allah ba ne. Ya kamata kana iya wannan adalci. In bai yi irin wannan adalcin ba, ya kawo hujjar da zai ruguje Ibn Qayyim kawai. Dan yanzu faɗan ta kuma tsakaninsa da Ibn Qayyim. Abinda zan ce.
To mun gode.
Na'am, assalamu alaikum malam sarki.
Ya hankuri ka Ya hankuri, ya hankuri, ya hankuri.
Ya kare.
Kai kuma in aka mai tambaya ka shigo ciki ka gyara. In mun samu ya mai tambaya ka shigo ciki ka
Zan iya sa wannan zancen a ciki. Na'am.
Ya hankuri. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Ya hankuri.
Sarki zaki, ina call, ina call daga Italy ne, ana ce mini Muhammad Mustafa Madina samu.
Na'am, kola. To Muhammad Mustafa Madina samu. To da wa za ka yi ma tambaya cikin malluman mun ga?
Sarki zaki, gaskiya na follow program nan, kaga abin da bari confusion nan ke zuwa. Mu da mu muke tambayan nan, me sun zo tambaya ba tambaya yake ba, yana bayani ne. To wanda in za ka mai tambayan nan kana mai bayani, me shi bai ganewa ya confuse. Ka gane ku yasa don Allah don Annabi sarki ka yi aiki sosai ka gaji. Yasa in wani ya zo zai yi tambaya, don Allah ya tambaya kamar me yasa ne ba ganin Allah ko kaza, amma kar ya zo ya yi bayani dogon bayani, sai ya bari shi Alkanawi da confuse.
Gode.
Ka fahimta ko? Don shi ya zo nan zai yi bayanin wani littafi, an ce kaza, an ce kaza, ba tambaya ya zo yi ba. Kisa don Allah, mu ƙone su nan mun zo in mai shi bai tambaya ba kai ka
Don Allah yi tambayan ka, na gane yanzu na gyara shi.
Ni maganan da na zo da shi kenan, ba tambaya zai ba, saboda mun da ke tambayan nan ba mu tambaya, bayani muke yi.
Na gode.
Kisa don Allah ka control wuri.
Insha Allah kola, insha Allah.
Eh, salamu alaikum.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola. Eh, yanzu ha ya cut. To, kola ya shigo ciki. Kamar na ga Sheikh Nuruddin da ya kira ka ko ya call back. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. To, kola, ya sunan ka, daga na ke kira?
Sunana Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa daga nan Bauchi State, Nigeria.
Allah kiyaye ka shehu, Allah kiyaye ka shehu. To, shehu, muna jin ka, na san wanda zaka yi wa tambaya. Shehu Alkanawi zaka yi wa tambaya.
Muna gaida Sheikh Junaid, muna mai jinjina.
Na'am, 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 na'am.
Da irin wannan namijin ƙoƙari da irin wannan wasan kura na ilimi da ya zuba, Allah saka masa alkhairi.
Na'am, amin, amin.
Muna kuma gaida dan uwan tattaunawansa malam sunansa, akramakumullah.
Malam Alkanawi.
Sai a wanda aka yi wasan kura da shi.
Na malam. Sai dai kafin in shiga magana, gaskiya na so in tambayi Malam Alkanawi.
To, yana ji.
Irin mustawarsa a cikin bincike, wancan mustawarsa a ilimi, yadda na ga yana da ragon wato nakali na bahasi, ta yanda bai bambance nakalin da shi Maulan Musho Ibrahim ya a cikin littafin sa Kashful Ilbasi.
Malam Ado.
Baya bambance nakali mukhalifi da nakali muwafiki.
Shehu na, don Allah, da muna son tambaya kawai, shehu, ya haƙuri. Mun gaji, tambaya kawai, shehu.
Ya tambaya na ilimi.
Kafin mu je tambaya, akan Allah.
Shehu.
Magana na farko, shi a wajen nakalin da ya yi a cikin wato Kashful Ilbasi, tambaya na farko, ana saurara na?
Eh, ana saurara ka shehu, tambaya ɗaya, ya haƙuri. Tambaya Na'am.
Ya ɗauko Kashful Ilbasi shafi na 152.
Na'am.
Ya yi nakalin maganan Maulan Mushehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Maganan da ya nakali, yanda shehu yake cewa la tudrikuhul absar, sai shehu ya ce akwai tawiloli a wajen, sai ya ki ya faɗi gaskiyar maganar, sai yake cewa wannan maganan wai a nan Maulan Mushehu Ibrahim yana tabbatar da ganin Allah ake magana, wanda shi kuma wannan wajen ana magana wa ru'yatillahi ta'ala ala ma yaliqu bihi fi nawmi. A farkon shafin haka Maulan Mushehu Ibrahim yake bayani, amma sai yake tabbatar da cewa wai wa khabar al-adli maqbulun fi takhsis al-umumi wa nahnu naqbilu khabar al-awliya'i. Sai ya dinga nuna cewa Maulana Shehu Ibrahim wai ya ce za a karɓa wanda ya ce ya ga Allah ido da ido za a karɓa, alhalin a baya Maulana Shehu Ibrahim ya ce annau maganan bacci Maulana Shehu Ibrahim yake, shafi na 152 na Kashful Ilbasi.
Mun gode.
Sannan A ban ga tambayar sai mun bayani, afwan, ai ban karasa tambayar ba, a shafin ne, a shafin ne.
Eh, shehu. To, shehu, to muna ji, muna ji ba.
Maganan al'allama ne Maulana Shehu Ibrahim ya ciko a cikin littafin Ikmalul Ikmali daga Karafi, da shi ya gama sai ya ce wannan intaha minhu bi lafzihi, wannan maganan ba nawa ba ne, maganan Allama Karafi ne wanda aka kawo. Sai shi kuma wannan akwai nakal muwafiq din, amma a nan sai shehu ya kawo bayanin sa wanda shine asalin a littafin da aka kawo maganan malami. Idan ya kawo wane ya ce, wane ya ce a fannin bahasi, to zai kuma tarke da shi abin da yake. Shehu sai ya kawo nashi, sai ya ce qultu wa hadhihi ar-ru'yatu allati tanaza al-ulama fiha fi imkaniha wa adam imkaniha laysat hiya ar-ru'yatu allati tadullu ala ahli al-fana. Sai ya dinga bayani, ya dinga bayani, wato ya yi bayani da yawa akan cewa wannan ba shine maganar da ake ba. Fa inna ru'yatahu laysat bil basari wala bil qalbi, wannan ganin ba ana yi ba ne da ido ko da zuciya. Shehu ya yi bayani, amma sai ya jingina maganar Maulana Shehu Ibrahim. Da Allah ina son malam na farko a nan da ya gyara wannan maganan kafin mu je da tambaya na gaba.
Eh, magana ko, shehu, ya haƙuri.
Shehu na tana abin shi haka, mun gode.
Eh, shehu, to ka ji ba shi.
To afwan.
Mun gode shehu.
To tambaya ne kawai.
Eh, shehu, mun gode. In ji shehu Junaid ma wanka ban shi.
To akwai gyare-gyaren larabci wanda ya kamata malam ya gyara. Kamar kaga bai bambance Ibnu Arabi da Ibnu Arabi. Sai ka ja ce Ibnu Arabi. Kuma Ibnu Arabi al-Hatimi daban da Ibnu Arabi al-Maliki. Imam Zamakhshari yake cewa wanda al-Imam Zamakhshari ya kamata ya cewa babu sani.
To, Wala kowane wala yana mini ciwo.
Ya gama.
Ina zuwa, yana damuna, ina zuwa, yana mini ciwo, yana damuna na cat mutum, wallahi ba na son haka. Amma don Allah, duk Sheikh Ado da wayan da suka gana ka, don Allah ku ya kuri, ya zama min dole ne. In kuna kan kujera nan nake zo nan ga, wallahi za ku yi abin da ya fi haka. Don Allah ku ya kuri duk wanda ya gana katin shi. To Sheikh Alkanawi, kana da minti 2 ka amsa, ya doki minti 1 ya gyara amsan ka. To bismillah.
To, farko dai ya yi da'awar ko ba na bambancewa, ni ko nake bambancewa, wannan da'awa ne. Idan an ce Ibn al-Arabi, wannan babban malami ne na Malikiya, malamin fiqh. Idan an ce kuma Ibn Arabi babu alifin da lamun, shine al-Hatimi, shine sufi. Kuma shine wanda yayi al-Futuhatul Makkiyya. Don haka wannan kawai ya faɗa ne saboda ya wawaitar da hankalin su masu sauraro, amma wannan in ma na yi kuskure ma a larabci ai ba matsala ba ne, baki ne ni, ai na yi ƙoƙari. Don haka wannan kawai dai abu ne na wawaitar da hankali a sauka. Ya kawo zancen cewa wai Sheikh Ibrahim Inyas ya yi istidlali da wannan ayan ne na ganin bacci. To sai abin ya ɗauran kai, shin shi ma yanzu Malam Ado ko kuma Sheikh Ibrahim Inyas ya shi ma yana da ra'ayin cewa Isra'i da aka yi da manzan sallama a bacci ne, tunda yana kawowa ne saboda istidlali da Nana Aisha ta yi da wannan ayar la tudriku al-absar. To sai abin ya ɗauran kai, wanda dai Isra'i da Mi'raji mun sani cewa a farke aka yi. Shi yasa Sheikh wani Ibrahim Inyas ya yi istidlali da ganin cewa to tunda manzon Allah sallama ya ga Allah a lailatul Isra'i, wanda a wajensu da wannan idan ne, a wajena ni da idanuwansa na zuci ne. Amma Malam Junaidu, ka faɗa, daktar da ya zo nan ya ce babu idanuwan da ta isa ta ga manzon sallama a Allah sai ta manzon Allah. Ya faɗa, kai ma ka faɗa, wanda a wajena ni da idanuwan zuci ne, amma kai kanka ka faɗa a wajenka da idanuwa ne na
Gaskiya na ji.
Lokaci yayi.
Don haka to Shehu ya yi istidlali da wannan ayar.
A lokaci bai yi ba. Lokaci bai yi ba.
To kaga sai in ga uwa istidlali ne.
Sauran second, sauran second.
Yayi. Ni dai kawai abinda zan ce a nan shine, Sarki Zaki, abinda zai yi Nasiru ya maka tambaya baka bashi amsa.
Na'am Shehu.
Sai Nasiru ya ce kai ƙoƙari ka bambance maganar da Shehu Ibrahim yake yi na kashin kansa da maganganun da ya kawo na sabanin malamai.
Me shi?
Na'am.
Ya ce maka Shehu Ibrahim ya ce kultu, na ce, bayan ya gama kawo maganganun malamai.
Na'am.
Wa hadhihi ru'yatu allati tanaza'a al-ulama fi imkaniha wa adamu imkaniha laysat hiya ru'yatu allati yadda ahlul fana.
Na'am.
Wannan ganin Allah da kwayan gidan da malamai suke saɓani a kanta, Shehu Ibrahim ya ce ba shi ba ne masu fana'i suke da awanta fi zatil haqqi, fa inna ru'yatahum laysat bil basari, ganin su ba da kwayan ido ba ne, wala bil qulubi, ba kuma da zuciya ba ne.
Nuruddin, da Allah kira ni. Na'am.
Gyaran da Malam Nasiru ya maka shine ka iya bambance tsakanin maganar da Shehu Ibrahim ya kawo na kashin kansa da maganganun da ya kawo na malamai, domin ya yi ishara zuwa ga kowane irin ilimi sai an koma zuwa ga salafu magabata a kai. Magana na biyu kuma akan maganan ganin Allah har yanzu a'a, ya haƙuri, ka bani na gama magana, ka bani na gama magana.
Amma malam a tsaya na gama wannan, tsaya na gama sai ya ta biyu. A ya
Har yanzu akan maganan ganin Allah, ga maganan ganin Allah da ido da ido ba mahallin niza'in mu ba kenan. Mahallin niza'in mu shine ka ce Shehu Ibrahim ya ce in mutum ya yi fana'i yana ganin Allah da ido da ido.
a shi ne
Eh, haka ne.
Gashi nan kuma Shehu Ibrahim ya ce fa inna ru'yatahum laysat bil basari, ganin su ba da kwayan ido ba ne.
Topic kenan. Topic kenan.
To muna son ka fito mana wannan ru'yan da kai kake gina tunaninka akai kuma kake son ka gina tunanin mutane akai, a ta ina ne Shehu Ibrahim ya faɗo ta? Kuma mun faɗa maka yanda Shehu Ibrahim ya faɗa hazuwar kazzati bil kazza, Ibn Taymiyyah yayi irinta, yujibu bi mashhudihi an shuhudihi wa bi ma'rufihi an ma'rifatihi, har zuwa ƙarshe.
Bai irin ta ba, bai ta ba.
Ibn Qayyim ya tabbatar da irinta.
Na kawo ma wanda Shehu Ibrahim
To menene na tashin hankali? Ba ka amsa wa Malam Nasiru tambayarsa ba, afwa, ba ka amsa wa Malam Nasiru tambayarsa.
na kama wanda Shehu Ibrahim shi a wajensa waliyai ne, amma a wajen Ibn Taymiyyah zindikai ne. Na kama akwai Ibn Faruq, akwai kuma
Ba damu mu ba kenan, ba damu mu ba kenan, ba wanda yake da ikon raba aljanna ko raba wuta.
a kar ka ce a kar ka ce ɗaya ce, kar ka ce ɗaya ce.
Ba mai raba aljanna ko raba wuta. Ba muna maganar Ibn Taymiyyah ya ce wani dan aljanna ko wani dan wuta ba ne.
Ya bambance ma taku ba a hankali, shi ya ce ko wancan.
Allah kadai shi ya san dan wuta. Dan shi yasa yana daga cikin akida na Wahabiyawa ai saurin kafirta mutum.
Ina zuwa mamaki. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Yanzu kaga shi da bakin sa ya faɗi Ibn Taymiyyah ya ce wani kafiri.
Shi yasa goron gayyatar da nake baka a gaba
Wani Allah ne.
Shi wanda ya ce wani Allah ne, kai ba kafiri ba ne. Duk wanda ya ce shi wani Allah ne, kai ba kafiri ba ne. Duk wanda ai ya ce wali au ya fi annabi, kai kenan a wajenka.
A ina? A ina? Yaya za ka na faɗan magana da molanka?
Wa ya ce haka?
Muna magana ne da hujja. Muna magana ne da
Ina ga wanda ya ce kai a wajenka, kai ba kafiri ba ne.
Muna magana ne da hujja.
To mun gode, caller. Salamu alaikum, caller.
Wa alaikum salam wa sarki zaki.
Na'am caller, ya sunanka, daga na yake kira, caller?
Ni ne wanda na kira da daga Aburkos.
Ah, dan ba ya kuri tun da ka kira ba mu doka call bi, ya kuri, ya kuri, caller da yawa, ya kuri.
Ni ma na
Kai a fahimtar ka ne, wallahi ban canza ba.
Saboda Allah.
Haka ka fahimta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Kana ta zufa, ka sha ruwa, ka sha ruwa.
Assalamu alaikum, caller.
Kana ji, kai akwai fanka kai a wajenka, amma ni nan an kulle, babu komai.
Assalamu alaikum, caller. Bari mu roki sabo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller. Shek Nuruddin, don Allah ka kira, ya kuri, ka kira Shek Nuruddin. Assalamu alaikum, caller.
Salam.
Wa alaikum salam, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Caller, don Allah ya sunan ka, daga na ke kira?
Wa alaikum salam. Sunana Nuruddin Ahmad.
Eh to Shek Nuruddin, da na ɗauke ka bayan wannan. Ah, Nuruddin Ahmed, don Allah daga na kake kira?
Na?
Nuruddin Ahmed, daga na kake kira, don Allah?
Ina kira daga Ringim.
Daga nan?
Ina kira daga Ringim, Jigawa State.
Okay, Jigawa.
Ringim, Jigawa State.
Masha Allah. To don Allah wa za ka yi ma tambaya cikin manyan malluman mun nan?
Eh, na farko sarki zaki, ina ma godiya kuma ina ma fatan alkhairi bisa ga yanda ake taimaka mana muke fahimtar addini.
Na gode. Na gode mai gidana, na gode malam.
Sannan kuma ina kira ga waɗannan manyan maluma da suke tattaunawa.
Na'am.
A da Allah ya kamata, kamar inda wani malami ya kira ya ba su shawari.
Na'am.
Ya kamata su zamanto wato suna a koya mana ɗabi'a irin na malamai. In an tambayi wani, ya kamata wani ya yi haƙuri.
Masha Allah. Suna wahalar da ni wallahi. Oh, caller. Caller, network ɗinka, caller. Mun sake ɗaukar ka, caller, ka sake kira, caller. Network ɗinka ya damuwa, ka sake kira. Salamu alaikum, caller.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A caller, ya sunan ka, daga na yake kira?
Sunana Muhammad Nuruddin Abdullah daga garin Lagos, Nigeria.
Alright, good. Sheikh Nuruddin, na same ka. To Sheikh Nuruddin, don Allah mun san ni kai kuma na san wanda zaka yi ma tambaya, amma tambaya ɗaya. Na san zaka yi ma malamin mu Sheikh Junaid tambaya ne, na sani.
Malam, ai amun afuwa, tambaya uku kacal nake da ita.
A'a, ɗaya cikin uku nan zabi ɗaya mai kyau mai ƙarfi ka yi masa don Allah.
Malam, ai duka ɗin ƙarfi ne da su, na kasa ma istiwa in tsaya in na kasa sai ta su ma in tabbatar da wanne ne mai ƙarfi ma a cikin su, wanne ne fa wani ƙarfi.
Eh to Sheikh Junaid shi ya shirya, shi yana tsaye kamar ɗaya, amma shi yana shirye kamar kada muka yi ma malamin mu Sheikh Alkanawi.
A bar shi ya yi tambayoyin
Malam, ai malam sarki, a yawon afuwa gani nake Abul Fatihi At-Tijani ya zo ya yi tambayoyi har guda huɗu.
Eh.
Ba za a mun afuwa ni ma ne uku kawai, ni ba sai sun kai huɗu ba.
Ya haƙuri To shi ke tambaya.
Gaskiya a bar shi. Sarki zaki, a bar shi.
Ya tambaya da ya tambaya huɗu nan ko ɗaya ma ba amsa ba. To amma yi uku yi. Bismillah.
Ana jira?
Ana jinka.
Masha Allah, tambaya ta farko. Inda aka karanto daga cikin Kashiful Ilbas, shehu yana hakaitowa istidlalan. Yana hakaitowa yana cewa ra'aitullah, na ga Allah. Wannan ra'aitullah ɗin da yake hakaitowa akan istidlali akan waɗanda suke ganin cewa ana ganin Allah. Malam ya ce wai ar-ru'ya a nan wurin tana nuni akan wai ma'anarta tana ɗaukan ma'anan alima. To mun sani a wurin malaman lugha cewa ar-ru'ya abin da take nuni akai shine tana nuni akan gani da idanu, wanda da wannan Malam Munir da ya zo ya kafa dalili akan cewa fasayarani fil yaqza da idanu ya tabbatar, wanda da haka sufaye suka tabbatar kamar yadda Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari nasa. Kenan idan aka yi tawilin shi zuwa alima, wannan yana buƙatan dalili. Kaga kenan a nan abin da nake tambaya ta farko shine malam ya kawo dalilin tawilin wannan Kuma idan yayi tawilinsa, yaya zai yi da sauran maganar da ake cewa subhani ma a'zama sha'ni? To idan yayi tawilin wannan, ya faɗi tawilin wancan, sai mu ji yaya zai fassara wancan. Sannan kuma tambaya ta biyu, istidlalin da ake ta tambayansa na cewa a wannan an yi istidlali da wannan ma jaza lil wali, ma jaza lin nabiyyi mu'jizatan jaza lil wali karamatan, wanda Malam Munir ya zo ya ta kafa dalil da shi a wurin munazara, kuma ya sha kafawa a nan. Akwai aljawazul aqli, akwai aljawazul shar'i. Ba aljawazul aqli da ke tambaye shi, saboda addini bai zo ya tabbatar mana da hankali a matsayin mai hukunci a karan farko ba, sai dai ya zo ya maye bayan shari'a, ya ƙara fahimtar da mu nususun shari'a. Don haka nan abin da nake tambaye shi a dalili na addini kai tsaye, cewa wannan dalilin, wannan ka'idar, shin yana nuni wajhul istidlal ɗinsa, kamar yadda Malam Alkano ya tambaya shi yake ba mu ansa, yana nuni akan cewa za a ga Allah ne, da a ga Allah ijaharatan, kamar yadda yake a mazhabarsa da shi da wannan Sheikh Ibrahim Inyas, cewa annabi ya ga Allah kai tsaye? Me alakan wannan ka'idar da ita waqi'a ko kuma juz'iyya din da muke tattaunawa akai? Ya tabbatar mana da wannan, tare da sanin cewa shi ma Sheikh Ibrahim Inyas ya tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ne kiri da muzu. Sai tabbatar mana da wannan, sai mu gani me yake nufi. Sannan kuma tambaya ta biyu, tambaya ta uku, maganganun da yake ta kawowa cewa wai ai wai ya kasa inda ake cewa ba haka ba ne, wai ibn shi wannan a Sheikh Ibrahim Inyas bai tabbatar da ya ba. Kenan abin da shi Sheikh
Ba a jifa.
Ba a jinka.
Ba a ji ko?
Ba a jin Sheikh Nuruddin kuma.
Ba a ji.
To,
Tun da na ji tambayoyi din, sai a bani dama kawai na amsa wannan. Ko?
An baka dama. Na bismillah.
Malaka Bayansa na farko akan magana tarifin ar-ru'ya da ar-ru'ya. Wannan ba ni ba ne maudu'i, ba ni zai tambaya ba. Ya tambayi malamin lugha. Idan an ce ru'ya, ar-ru'ya gani ne na mafarki, ba gani na ido da ido. Idan an ce ar-ru'ya, shine gani na ƙwayan ido. Shine Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu da zai yi magana akan ru'yatu, gani na ƙwayan ido din, a cikin Kashiful Ilbas, ya ce ba su masu da'awan fana'i, kamar yadda na karanta, ba suna da'awan ana ganin Allah ta'ala ba ne da ido. Ru'yatuhum laysat bil basari, ba gani ne na ido ba. Da farko ke shi ne zai koma domin ya sake karatu ya san meye bambancin ru'ya da ru'yatu. Sannan faɗin subhani ko kuma anal haqqu na waɗannan maganganu, ni ba ni zan baka hujja ba, zan baka hujja da malamin addinin da duk duniya ta yadda shi malami, shine Ibnu Qayyim ko Ibnu Taymiyyah. Zan fara kafa maka da Ibnu Taymiyyah. Ibnu Taymiyyah a cikin Madarijus Salikina, mujalladi na 6, shafi na 42, ya ce wa fi hadha al-fana qad yaqulu ana al-haqqu aw subhani. Idan mutum ya shiga fana'i, yakan ce ana al-haqqu ko ya ce subhani, ko ya ce ma fi dubbat illa Allah. Ibnu Taymiyyah ya ce wa fi misli hadha al-maqam yaqa'u as-sukr. A irin wannan yanayin sufi yakan fada cikin maye da dimuwa sabila da mushahadan Ubangiji, hatta yusudu tamyiz, har sai ya rasa mayyaza abubuwa, ma'auzu da halawatin iman, sabila da samun zakin imani da yayi. Abin da suka faɗa shine hujjan mu, ba shine abin da mu muke faɗa ba, shine abin da malaman suka faɗa. Kamar yadda na kawo ga Ibn al-Qayyim, ga na Ibn Taymiyyah nan, to na Ibn al-Qayyim ya ce duk wanda ya ce subhani ko ya ce ana al-haqqu, ya ce ya alamu annahu galiban fi zalika wa innal haqa'iqa mutamayyizatun fi zatiha, ar-rabbu rabbun wal abdu abdu. Ibn al-Qayyim ya ce idan mutum ya shiga cikin fana'i ya faɗi irin wannan magana, in ya dawo cikin hayyacinsa yakan bambance bawa da Ubangiji. Kuma ya ce wannan ya faru da yawa. Ga shi nan a cikin Madarij Salikin, shafi na 139. Sannan tambaya na biyu wanda na kiyaye, ya ce kullu ma jaza an yakuna karamatan liwali jaza mu'jizatan li nabiyyin jaza an takuna karamatan li, duk abin da zai iya zamowa mu'jiza ga annabi zai iya zamowa karama ga wali. To ka koma baya Ka ɗauko siyakin magana, sabila da yanke magana a hanya alama ne na hadisi da zalunci. Kafin su Ibrahim ya faɗi wannan, ya kawo maganganu ne da hujjoji na malamai akan ya halatta a ga Allah ido da ido ko bai halatta ba. Shehu Ibrahim ya kawo maganganu, daga cikin maganganun da ya kawo ya ce qala Imamu Sawi, Imamu Sawi ya faɗi wa amma qulubil arifina fi dunya bi ma'ana shuhudil qalbi bihi fi kulli shay'in fa huwa jaiz. Ya kawo wannan. Sannan ya koma ya sake cewa wato malamai sabanin da suka yi akan ana ganin Allah, ya halatta a ga Allah, to in ya tabbata ana ganin Allah da idon fiska, kamar yadda asha'ira, malaman ash'ariya duk sun tafi akan ana iya ganin Allah, ja'izi ne a ga Allah da ido, kamar yadda malaman ash'ira suka tabbatar. Shehu Ibrahim ya ce to idan dai ja'izi ne, to duk abin da ya halatta ya zamanto mu'jiza ga annabi yakan iya zamowa karama ga wali. Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ya ce mana ya ga Allah ba mu karyata shi ba, amma ba kar mu manta duk tun ba Shehu Ibrahim bai ce mana shi ya ga Allah kuli da ba, bai ce maka Shehu Tijjaninsa ya gani ba. Yana kawo maganganun malamai ne, sannan sai ya faɗi mawkifinsa. Kar mu manta har mawkifin Shehu Ibrahim ƙwaya ɗaya ne. Mawkifin Shehu Ibrahim shine ganin da waliyai sufaye suke yi ma Allah, la bil basari, ba da ido ba ne, wala bil qalbi, ba da zuciya ba ne. Suna ganin Allah ne ta hanyar mushahada, irin wanda Ibn Taymiyyah ya tabbatar da ita cikin Ubudiyya, ya tabbatar da cikin Majmu'ul Fatawa, Ibn Qayyim ya tabbatar da ita cikin Madarijus Salikin, manyan manyan malamai duk suka tabbatar.
To masha Allah, masha Allah.
Abin da zan
Masha Allah, kana da minti ɗaya.
Guda ɗaya ko?
Eh, minti ɗaya ka gyara maganar shi. Kana da minti ɗaya ka gyara maganar shi.
Farko ina so malam ka bani amsa ne kawai sai in dora. Ka ce ar-ru'yatu gani ko da ido, ka faɗa ka.
Wannan ka koma luga ka je kai karatu. A ka koma kai karatu. Ya kamata bai kamata ba shi kamar ka bai san bambanci tsakanin ru'ya yanzu. Akwai bambanci tsakanin ru'ya da ru'ya.
Kace ar-ru'yatu gani da me kace ido, ka faɗa haka.
Asatul basari.